أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma badu, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka na Majalisin Malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV da kuma Alheri Radio, wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukan nauyin kawo maku, wanda muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mashi da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗin shi, ya ƙara masa buɗi na alkhairi. Kamar yadda kuka sani, shirin Majalisin Malamai na Mata shiri ne da yake zuwa muku kowace Alkamis ta ƙarshen wata. Kamar kowace Alkamis, yau ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sake dawowa da mu wannan Alkamis, wacce ta kasance 5 ga watan Zulka'ada, shekara ta 1444 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ita ce ta daidai da 25 ga watan 5 shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Shirin Majalisin Malamai shiri ne da yake gayyato muku malamai waɗanda suke zuwa wannan fili namu mai albarka su faɗakar da mu, su karantar da mu, su sanar da mu abin da bamu sani ba, ko kuma su tunasar da mu abin da muka manta. Muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mu waɗannan malamai da suke zuwa wannan fili mai albarka, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, Allah ya ƙara musu ilimi mai amfani, ya ɗaukaka darajarsu zuwa daraja maɗaukakiya. Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin yardarsa da tausayinsa yau ma ya azarta mu da ganin wannan rana ta Alkamis, inda babban malaminmu, wato Malama Fatima Salis Jibril, wacce ita Malama Fatima Salis Jibril ita ce za ta zo wannan fili domin ta mana karatu a cikin wannan fili. Malama Fatima Salis Jibril malama ce wacce aka sani a ƙungiyar mata ta Almanar, wanda aka fi sani da Amwa, wanda ita ce head of da'awa, wato shugaba ta da'awa a cikin wannan shiri mai a cikin wannan ƙungiya mai albarka. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malama, kin zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya iyali?
Alhamdulillah.
To Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, za ku iya samun wannan shiri kai tsaye ta YouTube channel na Tafarkin Magabata, ko kuma ta Facebook shi ma a shafin dai na Tafarkin Magabata TV, insha Ar-Rahman. To alhamdulillah, yau maudu'in da za mu yi karatu a kan shi shine alkawari da amana. Wannan maudu'i shine za mu yi magana a kan shi. Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, a wannan lokaci da muke ciki, amana kusan in ce an rasa ta, shi kan shi alkawarin saba shi yanzu ba mu ɗauke shi a bakin komai ba. Idan muka duba muka gani, mata ta ci amanar mijinta, miji ya ci amanar matar shi, uwa ta ci amanar 'ya'yanta, 'ya'ya su ci amanar mahaifiyarsu, shugabanni su ci amanar na ƙasa da su, na ƙasa su ci amanar shugabanni. Wannan duk abubuwa ne waɗanda yake tafiya a cikin wannan zamani. Idan muka lura da shi kanshi saba alkawarin, Allah Subhanahu wata'ala dai ya gaya mana shi alkawari abin tambaya ne a wurin Allah, amma yanzu kusan ba mu ɗauki saba alkawari akan komi ba. Zaka ga ma'aikaci ya tafi aiki, ga lokacin da zai je aiki, amma ya shantake ba zai tafi aikin nan ba sai lokacin da ya so zai je, kuma ya tashi lokacin da ya ga dama, wanda duk wannan yana daga cikin saba alkawari. Wannan dai shine malama za ta zo ta yi mana fashin baki akan shi, saba alkawari da kuma amana. Wato alkawari da amana shine maudu'in namu, wanda ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaki malama, ya tsare harshenta daga kuskure. Malama, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الأمانة في قلوب الرجال بعد أن أبى أن حملها السماوات والأرض والجبال. جعل الأمانة في قلوب بني آدم ذكورا وإناثا لأنه ركب فيهم عقولا بها يفقهون وبصائر بها يهتدون، فتحملوا الأمانة مخاطرين ليعلوا بأدائها إلى درجة المؤمنين والمتقين، أو لينزل بإضاءتها إلى أسفل السافلين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'ad, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu kallo da saurare, ina mana fatan alkhairi duka ga baki ɗaya, da fatan abin da zan faɗa Allah ka taimake ni in faɗi daidai, Allah ka tsare harshe na daga zalal, Allah kuma ka tabbatar da ni da ƙarfafan hujjoji domin gamsar da masu kallo da saurare.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya Rahman. Amin ya Rahman. Amin ya Rahman.
Bayan haka malama ta kawo mana bayani akan maudu'i, ta gangaro ta kwararo, kuma ta gaya mana maudu'in da za mu yi magana akan shi shine akan amana da kuma alkawari. Wayannan abubuwa guda biyu abubuwa ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora su a wuyoyin bani Adam gabaki ɗaya, kuma ya sanya kulawa da su a matsayin ibada, kuma ya yi alkawari da daraja maɗaukakiya ga waɗanda suka yi ƙoƙarin bayar da waɗannan mana sauke alkawari da kuma riƙon amana. Allah ya musu alkawari na samun daraja da ɗaukaka a ranar alkiyama. Muna fata Allah ka ba mu ikon riƙon amanoni da suke hannunmu da gaskiya da imani, kuma ka tabbatar da mu wajen sauke waɗannan amanoni domin ka sanya mu cikin wayanda kai alkawarin rahama a gare su da samun aljannar ka maɗaukakiya.
Amin. Amin ya Rahman.
Alhamdulillah, malama ta yi magana akan amana da za mu yi magana. Ita amana a harshe na Larabci tana da ma'ana. Abin da ake nufi da amana a harshe na Larabci shine a baka wani abu, a nemi ka riƙe shi, ka tsare shi zuwa wani zamani ko wani lokaci, sannan kuma ka mayar da shi ga wanda ya baka a cikin aminci da natsuwa, tare da tunanin idan an baka wannan abun, wannan abun zai zama yana ƙarƙashin aminci, shi kuma wanda ya baka zai zama yana da natsuwar abin da ya bayar ɗin ba zai samu matsala ba, yana cikin aminci.
Ba zai samu matsala ba. Na'am.
Wannan shine a taƙaice ma'anar amana a yare na Larabci.
Na'am.
Idan muka duba za mu ga amanoni ko kuma rayuwarmu ga baki ɗaya kusan kamar a ƙarƙashin amana take, domin akwai amana tsakanin Ubangiji da bayinsa.
Na'am.
Shine amanar ibada da ya ba mu, ya halicce mu, ya gaya mana kuma bai halicce mu don komai ba, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am.
Wannan ita ma in muka duba ɓangare a addinance za mu ga shi ma yana nuni da cewa akwai amana a tsakanin Ubangiji da bayinsa.
Na'am.
Har manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa amanar da ke tsakanin bawa da Ubangiji shine shi bawan ya bauta ma Allah shi kadai, kar ya hada shi da kowa.
Allah.
Shine amanar da ke tsakanin bawa da Ubangiji.
Da Ubangijinsa.
Shi kuma Ubangiji amanar da ke tsakaninsa da bawa shine kada ya azabtar da bawan nan matuƙar bai masa shirka ba, bai zama mai kangarewa ba.
Allahu Akbar.
Kin ga kenan a tsakanin bawa da Ubangiji akwai amana.
Allahu Akbar.
Shi bawa yana ɗauke da amana ta bauta, shi kuma Ubangiji yana ɗauke da amana ta sakamako idan an yi masa bauta.
In an yi mai bauta.
Kenan idan ɗan adam yana so ya zauna lafiya a duniya shine ya riƙe wannan amanar da aka bashi ta tsakaninsa da Ubangiji, ya bauta ma Allah kamar yadda Allah ya yi umarni.
Na'am.
Tunda asali Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana bai halicce ka ka zo duniya don komai ba sai domin wannan bautar. To idan ka yi tsayuwar daka wajen sauke wannan amanar da ke tsakaninka da Ubangiji da wannan alkawalin da kai ma Allah, domin Allah a Alkur'ani ya gaya mana Allah ya bayar da amana ma ga samai da ƙasai da duwatsu, duk suka kasa karɓa.
Na'am.
Kai ɗan adam ne ka karɓa da hannunka, tunda ka karɓa Allah ma ya kira ka zaluman jahula.
Allah.
To kai yanda za ka yi ƙoƙari yanzu ka fita daga wannan zulmun, ka fita daga wannan jahalar, shine ya zama ka zo duniya ka san dan me Allah ya halicce ka, kuma ka zo ka yi ƙoƙarin yin abin da Allah ya halicce ka akai, shine bauta.
Na'am.
Idan ka bauta ma Allah kamar yadda ya umarni shi, kuma ya alkawarin yana da sakamako mafifici da zai biya ka da shi.
Na'am.
Kenan idan an zo wajen amana da alkawari, sai mu ga a tsakanin ɗan adam da ɗan adam akwai alkawari, akwai amana.
Na'am.
Domin kusan alkawari da amana abubuwa ne wanda suke tafiya mutaradifa ne. Idan sun zo wajen ma'anarsu sai ka ga ba da alkawari rikon amana ne, sauki alkawari mai da amana ne. To yanzu duka guda biyun sai kiga suna tafiya ne a matsayin ma'ana guda, domin dukka kusan aiki ɗaya suke yi.
Na'am.
Idan an baka amana a matsayinka na ɗan adam, kaman an yi alkawari ne a tsakaninka na cewa ga a tarif ɗin da muka bayar shine a baka abu ka tsare shi, ka kuma mai da shi gurin wanda ya baka cikin aminci.
Na'am.
Kin ga amana, aminci, kin ga abubuwa ne wanda ɗaya yake ma'ana yake tallafar ɗaya, suna tafiya tare.
Na'am. Eh.
Kenan idan an baka amana, kai wanda ka karɓi amanan akwai alkawari a kanka na cewa wannan amanar da ka karɓa za ka riƙe ta, kuma sannan idan an zo neman ta za ka bayar da ita.
Za ka riƙe ta.
Amanoni wayanda suka fi girma su ne amana ta taklif, ma'ana amana ta ɗora ma wa bawa abubuwa na bauta da Allah ya yi. Allah ya ɗora maka ka masa sallah, ka yi azumi, ka ba da zakka idan ka samu duki, idan kana da dukiya.
Na'am.
Cikin alkawari, cikin amanar da Allah ya ɗora ma bayi har da riƙe sirri. Kin yana daga cikin taklifanci, ma'ana kai ne wani zai gaya mawa abin da ya shafe shi ko ya dame shi, kuma kila da zai gaya maka ma sai ya yi maka tambihi ya ce maka fa wane wannan abin amana ina so in gaya maka, ko sirri na, ko wata damuwa ta, ko wani abu da nake da shi bani so kowa ya sani sai kai.
Na'am.
A lokacin da mutum ya maka wannan abun, kana da amana akan shi na kaga ka riƙe masa wannan sirrin da ya ma'ana ya baka.
Da ya baka.
Saboda haka kula da ba da amana ko kula da karɓar amana gurin wanda ya baka da lura da wannan amanar cikin hanya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake buƙata a wurinka, yana sanya aminci, yana sanya natsuwa tsakaninka da wanda ya baka amanar. Malama, kamar ni ce tsakanina da ke in ce miki dan Allah ina da wani sirri da nake so in gaya miki, amma dan Allah ba ni so kowa ya ji.
Na'am.
Na gaya miki sirrin nan shekara 1, shekara 2, shekara 10, shekara 20, har wani tsawon zamani ban ji wani ya ce min wannan abin da na gaya miki na sirri na jiyo shi a wani guri ba.
Na'am. Ya ji shi ba.
Kin ga dole zuciyata za ta natsu, ta samu ɗumani na tsakanina da ke a matsayin in wani ma yana so ya tambaye ni ya ce ina zai ba da amana, sai in ce a je wurin Malama Aisha.
Na'am. A je wurin. Na'am.
Saboda me? Saboda ni na gwada na gani.
Haka.
Amma inda ake samun matsala shine dan adam kana iya bashi amana, kila ya riƙe tsawon zamani sai ya ga kamar zamanin ai ya yi tsawo, ko na gaya muwa wani ma kila ko ita ta manta ta gaya min ko wani abu.
Abin an riga an manta. Na'am.
Kin ga a cikin amana akwai alkawari, a cikin alkawari akwai amana.
Haka.
A yayin da wannan sirrin ya fita ka gaya muwa wani, akwai cin amana, akwai saba alkawari.
Na'am.
Wayanda wayannan abubuwan kuma a yanzu a wannan lokacin da muke ciki wallahi sun yi yawa, sun zama wani ibtila'i a tsakanin al'umma.
Sosai.
Har mutum sai ka gani wani lokaci malama na yi mamaki sai in ce oh ikon Allah, amma shi mutum baya waigawa ya kalli kanshi ya ga cewa a rayuwar shi fa akwai amana tsakanin shi da Ubangiji shi wanda babu mai gadi. Malama, misali amanar azumi tsakaninka da Ubangijinka ne, babu mai binka, babu mai ganinka, babu mai tsare ka.
Sosai kuwa. Na'am. Haka.
Sai ka zauna tun daga fitowar alfijir ko kafin fitowar alfijir ka yi ma'ana sahur, za ka zauna baka ci ba baka sha ba, wasu abubuwa da ake ma kyamata ko aka haramta ko aka yi hani duk ka kiyaye su.
Saboda me? Saboda amanar da ka ɗauka tsakaninka da Ubangijinka, ya sanya azumi a matsayinka na musulmi, ya ɗora shi farilla a kanka, kuma ka karɓi amanar cewa za ka yi.
Saboda amanar nan da ka ɗaukan ma Ubangijinka. Na'am. Mm.
Kuma da ka zo yin wannan amanar sai bai sa maka wani mai gadi ba.
Allahu Akbar.
Sai ya barka kai kaɗai da kai da wannan amanar.
Na'am.
Sai ɗan adam kuma ya ji shi a ran shi a lokacin Ramadan zai iya riƙe wannan amanar.
Mm.
Sai in ji mamaki malama, me zai sa to kuma wasu ƙananan abubuwa, domin ƙananan abubuwa ne, domin a rayuwa idan aka ce ka faɗi musiba wadda take baka iya misalta ta, wadda za ta iya tarar da kai yau da kullum, babu kamar yunwa.
Ya kasa ɗaukan su. Mm. Sosai ne.
Amma sai ki ga ɗan adam ya samu natsuwa, ya samu cikakken imani, yana ji kuma shi yanzu ba wanda ya tsare shi, ba zai ci ba, ba zai sha ba.
Mm. Sosai.
Saboda me? Saboda amanar da ke tsakanin shi da ubangijin shi, ya ɗaukan ma Allah, ya yarda zai yi, kuma gashi yana yi.
Da ya ɗauka ma Ubangijin shi. Mm.
Amma sai ki ga abu kaɗan, shai tafi kaɗan magana an gaya maka, ka ji ka saurara, babu mai zuwa ya makara wuyanka ya ce dole sai ka faɗa, babu mai zuwa ya ce dole sai ka yi magana idan ba kai ba.
Mm. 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 Mm.
Sai ki ga mutum ka bashi amanar magana ko wani sirri naka, yana fita daga inda kuke, ya kasa riƙe wannan amanar, ya tafi yana ifsha'inta, ma'ana yana fallasa ka ko yana cewa wai ni za ta ce mata ba wa amana dan me?
Mm. Ka je ka kai. Mm. Mm. Mm.
To ai amana, ai yanzu amana ma tsakaninka da cikinka, har mun koma mun kai wani matsayi da martaba da zaki ji ana cewa ai amanar ka tsakaninka ne da cikinka, kar ka bari wani ma ya ji.
Mm. Wani ya ci. Na'am.
To ai wannan al'umma ta shiga cikin wani haɗari kenan idan aka ce gashi al'umma ta kasa riƙe sirrin juna, ta kasa riƙe alkawari da ke tsakaninta da ma'ana halittun Allah.
Mm. Sosai. Mm. Mm.
Idan muka duba za mu ga irin abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma ta musulmai, al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na cin amanoni da rashin lura da cewa ita amanan nan ita kaɗai idan mutum ya zamanto za a iya mai tazkiya da ita.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Ma'ana idan an tashi a yabe shi a ce ai wane in ka bashi abinka, ko wane in ka bashi gudanar da kaza, ko wane idan ka za, ma'ana zai bayar da abun nan kamar yadda ka ce, kuma zai kula da shi kamar yadda ka bashi, kuma zai ji shi samun natsuwar shi da samun kwanciyar hankalin shi shine ya ga wannan amanar da ke hannun shi yau an zo an ce ba da ita, in kuma an bashi ne ya ba wa wani, ya samu ya isar da ita ga wanda aka ce ya bashi.
Zai riƙe maka amana. Mm. Kamar yadda. Mm. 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 Mm.
Sai ki ga malama, mana a yau inda muka tsinci kawunanmu da halin da muke ciki, sai ki ga mana kulawa da amana ya zama wani
Mm. Abu mai wahala.
abu mai wahala.
Yanzu malama, misali kamar sai ki bani amana, to ni kuma sai in ga ina da wata ƙawa, misali a ce wadda na aminta da ita, sai in je in gaya mata abin da kika gaya min, sai in same ta in ce wance kaza da kaza, kin ji abin da malama Fatima ta gaya min, amma amana na baki saboda ita na yarda da ita, misali ita aminiya ta ce, kuma ina tunanin ita ma wannan amana da kika bani idan na gaya mata ba za ta je ta abin nan ba, duk da dai ina ganin ita ma amintacciya ce a wurina, na gaya mata haka, shi ma na ci amanar.
Na malama, wannan cin amana ne. Ai aka ce amana, ma'ana wani sirri ne koko amana ba wai sai fata magana kaɗai ba.
Na'am. Mm.
Amana ta iya yiwa aje mun, ta iya riƙe mun, ta iya bawa ne, ta iya misali abubuwa, ta iya yiwa amana al'umma ne akan shugaba, ta iya yiwa amana ce ta wata ma'aikata a wurin wani da aka bashi shugabancin wannan gurin, ta iya yiwa amana ce ta jiha a wurin gwamnan jiha gabaki ɗaya.
Na'am.
Amana tana da faɗi malama, ta wuce mu kankanta ta mu sanya ta a matsayin wai kin gaya min sirri ko in gaya mu wani. Amma daga nan ake farawa malama.
Mm.
Idan na gaya miki magana wadda ta shafe ni, na ce miki wannan maganar sirri ce, to sirrin shine ma'ana ke da na gaya mawa ya zama ainihin yadda ce ta sa na gaya miki, dan ya yarda da dan na yadda da ke ne.
Tsakaninmu mu. Na'am. Na'am. Mm.
To idan ya zamanto akwai kuma yadda tsakaninki da wani wanda ya fi yadda ta da ke, kin ga kika ɗauki sirri na kika gaya mishi, yanzu ni na gaya miki ne a matsayin ki riƙe ke kaɗai.
Mm. Na'am.
Yayin da kika gaya muwa aminiyarki, kamar yadda ni na samu matsala ko na samu akasi wajen na gaya miki tawa amanar, Ko na gaya miki nawa labarin, ko na gaya miki sirrin da nake so ki ɓoye shi.
Mm. Mm. Mm.
Misali malama, kin je kin gaya wata wadda kika yarda da ita, kenan ni na yarda da ke, ke akwai wadda kika yarda da ita.
Na'am.
Kenan ita waccan da kika yarda da ita, kamar yadda ni na yarda da ke, ta iya yiwuwa ke ma yarda da ta miki ba irin yarda da kika mata ba ne, tana da wata wadda ta yarda da ita.
Ita ma akwai wadda ta yarda da ita. Mm. Mm. Na'am.
Kin ga daga nan ita ma an ta tashi za ta je ta nemi wadda ta yarda da ita ɗin nan.
Sai abin ya ta yaɗuwa.
To shikenan yanzu sirri ya tashi.
Subhanallah.
Dama ai in kika duba siffar yanayin yadda sirri yake, zaki iske bai wuce ko sallah da aka ce mu yi, misali mata su yi sallah, ko kuma misali sallolin da ake yin su a asirce.
Mm. Mm. Na'am.
Zaki iske ba wai tsayawa kake kai dumba ai baka cewa komai dan an ce a yi asirce, domin da yawa ana samun matsala.
Mm.
Wasu in za su yi sallah sukan yi sallah ne kawai in sun tsaya saboda sallah azahar an ce a yi a asirce, ba sa ma wani ma sai kiga ko motsi baya yi.
Eh. Mm. Eh, aka zo magrib da isha'i da asuba shi ma haka za a yi.
An zo magrib da isha'i yawa, kamar yadda ake cewa idan an ce wayanda ba su kwarance a cikin sallah ba su zo su ja jam'i da lokacin azahar da la'asar, sai kiga with full confidence hankalinsu a kwance sai su je su ja sallah.
Mm. Duka haka ake. Mm.
Idan magariba da isha'i ta sai ce a ba su liman su yi, saboda a lokacin za a yi karatu kowa ya ji.
Eh. Eh, zai.
To hatta shi wannan karatun na sallah da aka ce mana sirri, ko sallolin da ake yin su a asirce, ba zama za ka yi kai shiru ba, kana motsa bakinka, hasil ma sautin kana iya ji kai da kanka, ko na kusa da kai yana iya ji.
Na'am. Mm. Mm. Ko na kusa da kai ya ji. Mm.
Kin ga sirri tsakani na kila da mafi kusanci da ni shine sirri.
Haka. Mm.
To idan na ƙara yanzu wanda ke waje ya ji, ya tashi daga sirri.
Shikenan bai zama sirri ba. Na'am.
Kamar haka ne in baki amana ta ya zamanto ta sirri, misali na magana, ki miƙa ta kuma zuwa ga wani shi ma ya sake ji.
Mm.
Kin ga shikenan yanzu ya tashi daga sirri.
Na'am.
So idan ma'ana yan uwa, kamar yadda na faɗa dai, shi maganar amana ya fi ƙarfin a ce wai magana ce kawai za ka gaya ma ɗan uwanka.
To yanzu malama, misali a ce sai kika ɗauko kila wasu kuɗaɗe sai kika zo kika bani saboda yarda da ni, misali sai kika bani.
Na
To ni kuma sai wata 'yar hidima sai ta taso man, sai nake gani ai kila zan iya samun kuɗin misali kafin lokacin da kika ce ma za ki buƙata. To idan na ɗauki kuɗin nan ne amfani da su, ko da na dawo da su kafin lokacin buƙatar ki, ya zama na ci amana?
kin ci amana malama, saboda hasil na baki ne domin ajiya.
Na'am.
Ni abin da nake expecting a gurinki shine ki aje.
Mm.
Yayin da aka samu wani akasi bayan wannan ajiyar, ya zama cin amana, domin ba ni iya baki kuɗi na ki aje mun sai idan akwai yadda.
Na'am. Sosai.
To idan na yadda da ke na baki kuɗi, a ƙa'ida ta shari'ar musulunci idan na baki ajiya kuɗi ko canji ba a yadda a shari'ance ki bayar ba, sai dai idan da zan baki kuɗin kila kin ce mun ni fa in kin bani kuɗin nan in an zo neman canji, tun da kila naira 500 ne ko da 200 ko naira 50 50 da sauransu, ba zan ajiye su a haka ba, zan ba da canji, ko kuma zan kashe kuɗin nan, ina da kuɗi account ran da kike so sai in ciro miki wannan account ɗina.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ko kuma in za a baki kuɗin da ke ki tabbatar da cewa kin yi togaciya.
Wato ko canji malama ba a yadda in bayar ba.
Ko canji ba a yadda ka bayar ba a bisa amana an baka ajiyar kuɗi.
Yadda aka bayar ka aje shi a haka.
Yadda aka baka su haka za ka ajiye su, idan an zo karɓa ka miƙa su a haka.
Allahu akbar.
Idan kika ɗauki kuɗin wanda ya baki ajiya kika biyan buƙatar ki da shi, to abin da addini ya sani shine kafin ki yi wannan buƙatar taki da shi, ki yi istizani, ki nemi izinin wanda ya baki ajiyar.
Na'am. Mm. Mm. Me kuɗin? Na'am.
Wane ka bani ajiyar kuɗinka amma matsala ta taso mun zan yi amfani da su, amma kafin ka zo karɓa da izinin Allah ina da su.
Na'am. Mm.
Ko kuma kamar yadda na faɗa, zan kashe wannan nerar da take hannuna amma ina da kuɗi a banki a cikin account ɗina.
Eh. A account ɗina. Na'am.
Idan ka tashi buƙata ba ni son ajiye wayannan a hannuna, a bankin za su fi zama safe.
Mm. Na'am.
To sai ya zamanto idan ka tashi ka zo karɓa kuɗi a wurina, ka san dama zan je account ne in ɗauko maka.
Mm. Zan ciro shi. Na'am.
Idan kin bani ajiya ba zan iya ajiye su a tsawon zamani ba, zan gaya miki.
Mm. Mm. Shi ne amana.
Wannan abun shine amana.
Mm.
Ka gaya wa mutum cewa wannan abun da ka bani ajiya, ko kuma misali na baki ajiyar zannuwa ko na baki ajiyar, amma zan iya amfani da zannuwan da kika bani ajiya ko in sayar da su don wata buƙata ta, ko in ɗauka in yi amfani da shi don wata buƙata ta, amma kuma idan na tashi zan siyo miki irin zannuwan ne exactly in aje.
Mm. Na'am. Mm.
To bai kamata a addinance in taɓa wannan zannuwan ba ko wannan kayan ajiyar ba sai idan na nemi izininki, domin almuslimuna ala shurutihim.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Idan na baki ajiya muka yi da ke, ba zan karɓi ajiyar ba sai lokaci kaza, ke buƙata ta taso miki kan in karɓa na ce miki to ba in kin tashi karɓa ba wannan zaki tarar ba.
Mm.
Kin ga in kin bani, kin bani da me? Da aminci da amincewar cewa in fa kin tashi dawowa kin san dama ba wa'annan ba ne.
Sosai. Mm.
Kila yanzu ke a bisa hankali da lura irin naki ma, kila sauran sati 2 ke amfani da kuɗin, sai ki ce mun to nan da sati guda zan karɓa.
Mm. Za a amshi kuɗi.
Domin me? Dan kina so ran da kika tashi zaki amfani da abinki ki tarar yana nan.
Ki same su. Na'am.
Saboda haka almuslimuna ala shurutihim.
Mm.
Idan an baka ajiya kaga lallai kana da buƙatar ka taɓa wannan ajiyar kafin ma ka karɓa ka ajiye, to ya kamata ka gaya ma mai abun.
Mm. Na'am.
Idan kuma yana hannunka buƙata ta taso maka da zaka iya taɓawa, ka nemi izini.
Mm.
Idan an zo neman canjin kuɗi da aka baki, ki nemo izinin mai kuɗin. Idan misali wani lokacin mutum zai iya baka ajiya ta kuɗi ma malama, sai ki gani sun ɗau tsawon zamani har kila sun fara neman su lalace a hannunka.
Mm. Fumfuna. Mm.
A wannan bigiran fa bai kamata kai ka ce ai dan na ga kuɗin nan za su lalace bari in ɗauka in je in sarrafar da su ba, bai kamata ba amanance.
To malama, in na neme shi ban same shi ba, misali kila na kira a waya bai na, kila ta bar garin wadda ta bani ajiya misali, ga kuma kuɗin ina ganin zai lalace. To.
To a wannan malama an zo babi na lalura.
To.
Dama kuma addini ya gaya mana darurat tubihul mahzurat, abubuwan da ma shari'a ta ce mana haramun ne kan mu yi su, idan lalura ta zo sai ta ɗaga kafa a yi su.
Mm. A yi su ɗin. Na'am.
Kin ga a wannan bigiran nan na baki amana, kin neme ni ki bani amanan nan baki same ni ba.
Mm.
Kin yi yanda zaki yi duka ki gani kin iske ni baki iske ni ba domin bani wannan amanar, kuma za ta lalace.
Mm. Sosai.
Ya kamata ke idan mai amana ce kar ki bari me kar ki bari wannan abin da yake hannunki ya lalace, sai a sarraftar da shi.
Mm. Ya lalace. Na'am.
Kuma idan mai abin ya zo lokacin da ya buƙata, a gaya mishi cewa wannan abun na amanan nan ba shi ba ne wanda ka kawo, wancan da ka kawo ga matsalar da ta taso za ta same shi, sannan kuma an sarraftar da shi an kuma yi abin da ya dace, saboda kar ya zama ran da zaka zo maimakon a baka badil sai a baka lalatacce.
Mm. Ga abin da ya faru. Mm.
Kin ga ba abin da zai yi da lalatacce.
Na'am. Sosai kuwa.
Saboda haka idan mutum ya bayar da amana yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci ya zama an yi
Yarjejeniya.
yarjejeniya ko kuma kafin a yi amfani da wannan amanar to a tabbatar da cewa an samu mai amanar, matuƙar ba irin wannan matsala ce ta taso na abin zai salwanta ko zai lalace ba, da izinin Allah.
Na'am. Mm. Zai samu matsala. Na'am.
Malama, Alkur'ani ya yi mana
Mm.
togaciya a cikin amana da yawa.
Mm.
Ayoyi sun gabata da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana. Akwai aya wadda duk wanda yake maganar amana zai ji ta bijiro a cikin zuciyarsa matuƙar ya sa Alkur'ani, shine a ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Wannan hujja ce wadda take magana akan amana.
Mm.
Allah tabaraka wata'ala ya ce ya bijiro da amana ga sammai da ƙasai da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, suka ƙi
Na'am. Mm. Mm. Su karɓa.
su karɓi wannan amanar ko su ɗau wannan amanar da Allah ya ba su, wa ashfaqana minha, suka tsorata suka firgita akan wannan amanar da Allah ya bijiro da ita domin ya ba su.
Mm. Don ya ba su. Mm.
Allah ya ce wa hamala hal insan, dan adam
Mm. Mm.
shine da tsaurin ido, shine da tsaurin kai, shine da jin na'isa, shine da jin na'iya.
Mm.
Ya karɓe ta daga hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Karɓar wannan amanar ta isa a kira shi mai zalunci, mai tarin ɗimbin jahilci.
Mm. Mm.
Kin ga shi amana malama ba ƙaramar abu bace, domin Allah ya ba sammai.
Ba ƙaramin abu ba ce.
Ki duba girman sama Malama Aisha, saman nan ba ɗaya bace, ɗai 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 bakwai, kowace tana yawo ne a cikin ɗayar saboda girman, kowace ɗaya tana yawo ne a cikin ɗayar saboda girman wadda take samanta.
Mm. Allahu akbar. Kowace ɗaya na yawo a ɗaya. Allahu akbar.
Ma'ana sama ta ɗaya su ma saman girma bayan girma ne, amma Allah ya danka musu amana suka ce ya Allah ba mu iyawa.
Wato su ma saman ta ɗaya ta ɗaya ta fi ta. Allahu akbar. Allahu akbar.
Duba girman ƙasa da duk yawon da muke yi a duniya, baka cewa ka ga ƙarshen duniya, sai dai ka ce kila ka je ƙasa ta ƙarshe wanda daga bayanta ba wasu ƙasashe, amma baka isa ka ce ka je bangon duniya ba, matuƙa kai ba jinni ba ne.
Mm. Mm. Ina sosai. Ƙwarai. Mm.
Malama, ƙasan nan ita ma ta tsorata ta firgita, Ta ce ba ta iyawa, ya Allah ba zan karɓa ba.
Allahu akbar.
Aka je ga duwatsu, malama, ki duba irin su duwatsun dutsen Uhud da ko duwatsun da muke da su a cikin nan Najeriya da duwatsun da ke duniya ga baki ɗaya, wanda su ne turaku da suka kafe ƙasa ba ta girgiza ba ta motsi.
Allahu akbar.
Malama, Allah ya ba su wannan amana, su ma suka ce ba su iyawa. Dan adam ya karɓa, kuma ga muna muna ta fama.
Sosai.
Domin yanzu shi ya kawo wannan darasin, shi ya kawo wannan maudu'i, yanda idan an karɓa amanar ana iya isar da ita yanda ya kamata, idan an ɗau alkawari ana iya isar da shi.
Mm. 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 Mm.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana wa aufu bil Uhud, ku cika alkawari, innal ahada kana mas'ula.
Mm. Bil ahad. Mm. Mm.
Alkawarin nan da kuke yi a tsakaninku shi ma ranar alkiyama fa za a tambaye ku.
Mm. Sosai.
Kar ka ga kaman wani alkawari na ce zan zo ƙarfe 3, ka bari sai ƙarfe 6 ka zo, ka ga kaman wai burgewa kai, wai ai kai a ranka kana ganin ai dai na dai zo. Ba haka abun yake ba.
Kamar ina wai in ɗan barki ki ɗan kimtsa ɗin nan.
Malama, shi alkawari tunda Allah ya ce zai tambaye ka akai, to kar ka kuskura bakinka ma ya furta abin da kasancewa baka iyawa. Ka yi ƙoƙari duk abin da za ka faɗa, komi rintsi komi tsanani ko ya ake ji, kai ƙoƙari ka ga cewa abin da za ka faɗa wanda za ka iya aikatawa ne.
Mm. Mm. Mm.
Idan an tsare ka, ko menene girman mutum a wurinka, idan ka san abin da za ka ɗauki alkawari za ka masa, ko me ya kankanta yaro a wurinka.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka dunkula hannunka ka ce ma wa yaro gashi ba komai a ciki, kana da zunubi.
Allahu akbar.
Misali yanzu yadda muke yi sai muna jin ba komai, mu ce ungo zo ka karɓa.
Mm. Mm. Sai ya zo.
Shi yaron idan ya taho me zai ji? Za a bashi.
Yana tunanin za ka bashi.
Ko kuma ka ce yi gudu ka siyo min tumatir, in ka dawo zan baka sweet.
Mm.
Ba sweet din a nan, wala akwai matsala.
Subhanallah.
Abubuwa da yawa muna ganin su ƙanana muna raina su, amma sai su kifar da fuskokinmu a cikin wuta ba tare da mun yi tunani na biyu ba.
Malama, kamar uwa ce yanzu za ta tafi anguwa, sai yaran ta su ta kuka, kamar misali tana da ƙaramin yaro, sai ya riƙa kuka, mama zan biki, sai ta kira shi ta rarrashe shi, ka yi haƙuri, in na fita me kake so?
Na na
Sai ya ce ki siyo man ko keke ko wani abu wanda ta san ba ta da halin siyan shi, amma dai da sigar rarrashi ta yi.
siya na na
To in ta tafi din kuma ba za ta kawo ba. Shi ma din wannan duka malama, tunda kamar rarrashi ne misali, shi ma saba alƙawari ne.
Malama, ai shi rarrashi, shi wannan abin da take yi ba rarrashi ba ne, tarbiya ne.
Mm.
Idan akwai akwai, idan babu shi yaron ya san babu.
In babu babu. Na'am.
Idan zai yi kuka ya yi kuka akan ya san babu. Malama, da yawa irin yadda muke tarbiyyantar da 'ya'yanmu har mukan koya musu ɗabi'a ta kuka su samu abu.
Mm. Mm.
Za ki ga yaro shi yana ganin silah ɗin shi, mana takobin shi ko kayan faɗan shi na ƙarshe, makamin shi na ƙarshe shine in ya kuka.
Takobin shi, makamin shi. Mm. Na'am.
Dole a me? Dole a bashi.
Mm.
Sai a bashi ya kukan dan ya gane cewa kukan nan ba shi zai sa a baka ba.
Na'am.
Shine tarbiyya.
Mm.
Har wata rana sai idan ya ga wani na kuka ya ce ko kayi kuka ma kayi aikin banza, domin ba za a baka ba.
Ba baka za a yi ba. Na'am.
Kin ga yanzu kin me? Kin koyar da shi tarbiyya ya gane cewa abin da akwai akwai za a baka, abin da babu babu ba za a baka ba.
An tarbiyyantar da shi haka. Akwai wanda babu babu. Na'am.
Wani lokacin zaka iya yaro yana kuka ya maka misali ya ce ko mama ki siyo min mota ko ki siyo min misali mashin ko ki siyo min biskit.
Mm.
Ki a niyyar kanki da kika amsa za ki siyo, amma da kika tashi kila dawowa gida baki kai ga abun ba, baki siyo ba ko kin manta.
Mm. Na'am. Sai ki gama. Mm.
Wannan niyyar taki da kika ansa cewa za ki siyo kuma kina da niyyar siyowa, ita Allah zai bi.
Mm.
Innamal a'malu binniyat.
Allah. Na'am.
Amma ki ansa za ki yi, hasil kin san baki da halin da za ki yi.
Mm. Mm.
Wallahi wannan karya alkawari ne, koya ma yaro ne kuma shi ma yayi yaudara yayi ha'inci.
Na'am. Mm.
Amma idan ya san abin da aka amsa mai abu ne mai yiwuwa, abin da ya ga ba amsa mai ba abu ne ba mai yiwuwa ba, to tun yana kuka akan abin da bai kamata ba har zai dawo ya dage ya tsaya akan kafafun shi ya san cewa in fa na nemi wannan ba za a bani ba.
Mm.
In an aike ka an ce in ka da za a baka sweet, a tabbatar da ce akwai sweet ɗin nan a ƙasa kafin a baka shi.
Na'am.
Idan an aike ka an ce maka idan ka dawo kai ma zan baka ka je ka siyo, to idan ka dawo a baka.
Mm. Mm.
Misali akwai abin ₦5, ₦10 da za a ba yara, madadin ya je ya kawo miki abin nan aiken nan da gudu ya dawo, kin yi mai alkawari.
Na'am. Mm.
Akwai amana kuma a tsakaninku ta cika alkawari, ya zama to baki cika ba, gwara a ce kafin ya dawo kin nemi ₦10 an siyo sweet guda biyu kin ajiye ki bashi.
Na'am. Mm.
Kada ɗai karki ma ɗanki alkawarin zaki bashi abin da kika san baki da shi.
Domin ke mai tarbiyya ce, kuma abin da kike gaya mishi yana nan ɗamfara a cikin ran shi, kuma shi zai yi. Malama, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ba da amana ga sammai da ƙasai da duwatsu da suka ƙi karɓa, ya bai wa ɗan adam, ɗan adam ya karɓa, kuma ya zo gashi nan yana ta fama yana gwagwarmaya.
Mm.
Allah ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul mu'minun, ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'u.
Mm.
Allah ya ce da wayannan wayanda suke kula da amanoni da ke tsakaninsu da alƙawura da ke tsakaninsu.
Mm. Mm.
Kulawa da amana ita ma wani abu ce mai matuƙar mahimmanci a cikin addinin musulunci, tunda har ga aya alƙur'ani tana goyon bayanta.
Mm.
Allah ya sake cewa jalla wa ala, ya ayyuhal ladhina amanu la takunu Allah war rasul wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun.
Mm.
Allah ya ce ya ku wayanda kuka imani, kada ku ha'inci Allah. Ya za a ha'inci Allah?
Mm.
An yi alkawari da kai za ka bauta ma Allah, ka je ka bauta ma wa wani.
Mm.
War rasula, kada ku ha'inci manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kawo muku sako, sako ne tantantacce, tsaftatacce, mai kyau.
Alaihi wasallam. Mm.
Ku bi bayansa da khiyana, ma'ana ku nuna mishi kuna tare da shi ta gaba, idan kun zagaya baya ku nuna ba kwa tare da shi.
Mm. Ba haka ba ne.
Wannan shi ma ya zama cin amana tsakaninka da manzo.
Malama, kamar ta yaya?
Malama, manzo sallallahu alaihi wasallama ya rayu da al'umma na zamaninsa, sahabbai.
Alaihi wasallam. Na'am. Mm.
A cikin sahabban nan mun ji akwai sahabbai wanda suke muminai sadiƙai masu ƙarfin imani. A cikin ma'ana sahabban nan wanda suka rayu da manzo sallallahu alaihi wasallama, ko da yake sahabi ta'arifinsa sai ya ga manzo ya imani da shi.
Na'am. Mm.
A cikin mutanen da suka rayu da manzo sallallahu alaihi wasallama akwai kuma munafukai.
Mm.
Munafiki shine wanda ke bayyana da imanin shi a sarari, idan ya zagaya baya ya ɓoye kafircinsa a cikin ransa.
Mm. Mm.
Inda zai zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai nuna, ya Rasulullah, muna tare da kai, ai mu ne za mu baka kariya, mu wannan addinin sai dai mu mutu akai, kaza kaza.
Mm.
Idan ya zagaya baya ya haɗa kai da waɗanda suke ma'ana suke tare da manzo din ma, ya zamanto ya haɗa kai da waɗanda ba su tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ci duniyar manzon Allah. Adawa da manzon. Na'am.
Allah ya ce wata kunu amanatikum wa antum ta'lamun, kuma kada ya zamanto kuna ha'inci akan amanonin da ke tsakaninku, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sane.
Mm. Mm.
Kun san amanan nan ta Allah ce, ya kamata a bayar da ita yanda Allah ya ce a bayar da ita, ya kamata a riƙe ta da kyakkyawar riƙo, a riƙe ta ma'ana da fiƙa.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Dan idan aka ce gashi kin riƙe abu da fiƙa ki, zai zama idan za a janye abin sai a dinga jan ku tare.
Mm.
Haka ya kamata ka riƙe amana.
Mm.
Malama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake cewa inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha.
Mm.
Allah yana umarninku da ku miƙa amanoni zuwa ga masu su.
Mm.
Kin ga idan an baka amana, abin da Allah yake gaya maka a nan shine ran da aka zo aka ce kawo, ka maida ta yadda ya kamata.
Ka maida ta yadda take. Mm.
Kin bani ajiya, kin ce min wata ɗaya za ta yi, wata ɗaya ta yi baki neme ni ba, ni kamata ya yi idan wata ɗayan nan ta yi, tunda ce min kika yin aje wata.
Mm. Mm.
Watan nan ya ƙare baki neme ni ba, to ni da amanar take hannuna ai tana damuna, tana cizo na, ina ƙoƙarin in ga yaushe ne zan bayar da ita, in maida ta ga ke saboda in samu kwanciyar hankali.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Domin riƙon amana yakan sa mumini tashin hankali, ba zai samu kwanciyar hankali ba har sai ya ga ya maida amanan nan.
Hasiya.
Allah ya ce to ku maida amanoni ga masu su.
Mm.
Idan an baki matsayi ko wani mukami aka ce gashi nan ake so ki duba, ko waɗannan asnaf na mutane ake so ki kula da su, ko wannan garin ake so ki kula da shi, ko wannan ƙasar ake so ki kula da ita, to ki tabbatar da cewa a ranki za ki yi iyayenki ne, iya gwargwadon ki, shine dalilin da yasa kika nema ko shine dalilin da yasa kika karɓa.
Mm. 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 Mm.
Kar ka zo ka zama tasalluwa kuma ka zo ka ce wai kai kana son a baka mulki.
Mm. Mm.
Idan an baka mulki ko da na gidanka ne, malama, Allah fa zai tambaye ka akai ranar alkiyama.
Na'am.
Kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Kullukum ra'in. Na'am.
Dukkan ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan abin da aka baku kiwo. Wannan ma amana ce.
Mm.
Kin ga idan misali namiji ya san ba zai iya riƙon aure ba, bai kamata ya mai ba, bai kamata ya tafi neman sa ba, ya ɗauko ma kansa.
Mm. Mm. Na'am.
Ka je gidansu ka ɗauko yarinyar mutane, ka zo ka kasa ciyar da ita, ka kasa bata gurin zama, ka kasa tufatar da ita, ka kasa kula da 'ya'yan ma da ta haifa, ta zamanto ba ta a wannan kasuwa ba ta waccan kasuwa, tun ba ta iya magana da maza ta saba ta koya, tun ba ta iya cewa Malam Habibu ko Malam Nura, har ta fara samawa abokanan hulɗarta, ta fara sakewa da su.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Har ta zo ta iya hurɗa. Mm. Na'am.
Wannan cin amana ne da Allah ya baka, domin manzo sallallahu alaihi wasallama cewa ya man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda ke da ƙarfin tattara duk wata ɗawainiya da kaiwa da komowa akan iyali, ya zo yana neman aure gurin ku, in kuka ga yana da wannan ba'ar, yana da yanda zai iya ciyar, ya shayar, ya tufatar, ya bayar da maskan, ku ba shi aure.
Mm. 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 Mm.
Mafhumul mukhalafa shine me?
To kenan yawwa, kar a bashi.
Idan baya da shi, kar a bashi. Wannan ce ka'ida ce wannan ta addinin musulunci.
In mutum ya zo neman aure malama bai da sana'a.
Bai da sana'a, a ɗauki mata a bashi, to ya fara ta ina?
Eh. To
Abin da za ku taimaki wanda ya zo neman aure bai da sana'a shine ku bashi matar, ku nema mishi sana'a.
gaba ɗaya duka biyun.
Duka biyun za a yi.
Mm.
Yayin da kuka bashi ɗiyarku kuka ƙyale shi da ita a matsayin bai da abin yi, malama ai an yi baya ba zani.
Haka ne.
To idan mai neman aure ya zo yana neman aure, ku ba shi ɗiyarku dan tana son shi yana son ta, ƙila idan aka raba su ku za ku samu tangarɗa ko ta matsala da ɗiyar taku, kuna so a zauna lafiya, to ku ba shi ɗiyar, ku ba shi kuma abin da zai yi ya ciyar da ita ya tufatar da ita.
Mm. Na'am. A bashi abin sana'a.
Kai zama ku kuke zuwa kuma kuna bata abin da za ta ci ko abin da za ta tufata ko abin da a'a, a koya mishi shi kuma ya je ya nemo yanda zai iya riƙe ta, domin haƙƙi ne akan shi.
Mm. Abin da za ta ci.
Domin yayin da baya duk wa'annan abubuwan ma zai zama baya da wani fa'ida a matsayin shi na namiji a gunta.
Na'am.
Malama manzo
Malama yanzu ki yi haƙuri malama, kamar yanzu a ce misali sai mutum ya auri mata yana ciyar da ita, yana shayar da ita, yana tufatar da ita, yana kula da 'ya'yanta, duk wani hukuk nata yana bata, amma kuma sai ya batta babu ilimi.
na na ba da na
Ita na farko bata da ilimi kuma ya hana ta je ta koyi ilimin, amma duk wasu haƙoƙi nashi duka da kika lissafa yana bata, amma ya bata ta je ta nemi ilimi ko kuma shi ya koyar da ita bai yi ba, shi ma wannan cin amana ne malama.
malama, shi ma wannan yana daga cikin cin amanar auratayya, domin manzo sallallahu alaihi wasallama banda ciyarwa, banda shayarwa, banda tufatarwa, zaki ci a wurin ɗaurin aure ma sai a ce da koya mata addini daidai gwargwado.
Na'am.
Kin ga koyar da ita addini ma yana cikin hukuk ɗinta da ke kan shi.
Mm.
Idan ya sauke ciyarwa, ya sauke shayarwa, ya sauke tufatarwa, yana kula da 'ya'ya da uwarsu duka, amma tana cikin jahilci, ya kashe wannan zuri'ar.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ai kamar yadda Bature yake cewa educate a woman, educate a nation.
Na'am.
Idan ka ba wa mace ilimi, al'umma ne suke koyon wannan ilimin. Idan yana son ma ya ga gidansa yana siratul mustaqim, ai sai idan uwar tana da ilimi.
Mm.
Ilimin nan kuma da na addini da na zamani duka.
Sosai. Mm.
Idan an yi maganar ilimi a cikin addinin musulunci, babban ilimin shine ya zama ta san addini.
Na'am.
Idan ta san addini ya zama to kuma tana da daidai gwargwadon ilimin rayuwa, domin wani ilimin da ake yi ɗayan na boko ana yin shi ne don rayuwar duniya, wanda kuma idan mace ta san addini take da ilimin boko, wallahi sai ilimin boko ne ya zama mata fitila, ya zama mata haske, ya zama mata sanadi da sababi na shiga aljanna.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Sosai. Na'am. Mm.
Saboda me?
Sosai.
Saboda wannan ilimin addinin zai riƙa tallabar wannan ilimin nata na boko, kuma yana sa ta ala Siratul Mustaqim.
Wannan ilimin boko. Mm. Mm.
Sai ki gani ga lada ga la'ada, ga 'ya'ya sun zauna lafiya, yauwa ana koyar da su abin da ya kamata, sannan kuma ita a cikin rayuwa tana iya gane daidai, tana iya gane ba daidai ba.
Mm. Sai kiga rayuwa ta tafi yadda ya kamata. Mm. Mm.
Malama, manzo sallallahu alaihi wasallama shi ma ya faɗi kalmomi da yawa, hadisai da yawa akan abin da ya shafi ma'ana riƙon amana, ko abin da ya shafi bayar da amana, ko abin da ya shafi karɓar amana.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ta bakin Abi Huraira radiyallahu anhu ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-muslimu man salima al-muslimina min lisanihi wa yadihi.
Mm. Mm.
Musulmi shine wanda ya kuɓutar da musulmai yan uwan shi daga me?
Mm. Mm.
Daga harshensa da bakinsa da hannunsa.
Na'am.
Ma'ana musulmi wanda yake da amana kenan shine musulman da baya yadda ya riƙe amanar 'yan uwansa musulmai, baya bari harshensa ko hannunsu ya zama cutarwa akan sauran 'yan uwansa musulmi.
Mm. Mm.
Ya ce kuma wal mu'minu man ammanahu nas ala dima'ihim wa amwalihim.
Mm.
Mumini kuma shine wanda mutane suka aminta Jinanansu suka aminta a hannunsa, dukiyoyinsa suka aminta a hannunsa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kin ga wancan shi da kanshi musulmi sun kuɓuta daga mai sharrin harshensa da sharrin hannunsa.
Mm. Sharrinsa. Na'am.
Mumini wancan shine musulmi, mumini shine wanda mutane suka aminta su bashi dukiyarsu, suka aminta ba zai iya cutar da su ba, ma'ana jinanansu daga sharrinsa.
Mm. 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 Na'am.
Shine mumini. Kin ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai amana ta me?
Mm.
Ta ka riƙe harshenka akan ɗan uwanka musulmi.
Mm.
Akwai amana ta karkasa hannunka ka cutar da ɗan uwanka musulmi.
Ɗan uwanka. Mm.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce duk sanda manzo sallallahu alaihi wasallama yake mana huɗuba zai ce mana la imana liman la amanata lahu.
Mm.
Babu imani ga wanda ba shi da amana. Ba shi da amanar da zai bayar a riƙe mishi ba, baya iya riƙe amana idan an bashi.
Na'am. Mm.
Wala amanat wala ahada ko wala dina liman la ahada la.
Mm.
Babu addini ga wanda ba shi da alkawari.
Subhanallah.
Wanda ake alkawari da shi ko yana jin ma kamar saba alkawari ba ma wani abu ba ne, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce baya da addini.
Gaba ɗaya. Mm. Subhanallah.
Ina ya kama kenan malama? Ya zama baya da makama, baya da wurin da ya dogara.
Subhanallah. Subhanallah. Mm.
Babu imani ga mara amana, babu addini ga wanda baya da cika alkawari.
Mm.
Kin ga ashe da amana da alkawari abubuwa ne wanda idan suka zo a wuri ɗaya abu ɗaya ne.
Mm.
Ta iya yiwa in suka zo a rarrabe kowa ya samu ma'anar shi ta daban, amma duk inda kika gansu a haɗe ana nufin ɗaya ne ya ƙarfafa ɗaya.
Na'am. Mm. Alƙawarin da amana.
Alkawari da amana, ɗaukan amana kaman ɗaukan alkawari ne, kuma ɗaukan alkawari kaman ɗaukan amana ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa ta bakin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, addil amanati ila man itamanaka wala takun man khanaka.
Mm.
Ka miƙa amana ga wanda ya amince da kai ya baka amana, kada ma ka ha'inci wanda ma ya ha'ince ka.
Mm. Na'am. Ko da ya ha'ince ka, kai kar ka ha'ince shi.
Ko da ya ha'ince ka wani, shi manzo sallallahu alaihi wasallama ya kwaɓe ka akan kada ka ha'ince shi.
Allahu akbar.
Kenan musulmi ya zama kyau akan kyau.
Mm.
Mu'amala da musulma, manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa ta misali, rayuwa kyakkyawa, rayuwa wadda idan musulmi ya santa yana iya juya ta a nan shi ya ga manzo sallallahu alaihi wasallama ya ci duniya ne don iya siyasar rayuwa da iya kulawa da jama'a da iya mu'amala da su da iya hulɗa da su da gaya musu kyawawan magana da mu'amalanta su da kyakkyawan mu'amala.
Mm. Mm. Na'am.
Da haka ya ci duniya ba da yaƙi ba.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Wanda mu kuma yanzu musulmi sai ki gani wani ma yana so ya ganka kai a matsayinka na musulmi, kila mode of dressing, yanda kake fita, yanda kaya kawai da kake sawa kila su suke burge shi, amma da zai matso kusa da kai ko kuma kila ya ji ka kana da fusha, ka iya magana ko ka iya wa'azi, ko yana kallon ka kana ta ƙala lahu ƙala rasul, yana so ya matso kusa da kai.
Mm. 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 Mm.
Daga nesa da yake kallon ka yana kallon ka babu mai addini ma sai kai, yana matsowa kusa da kai sai ya ga ashe ya zo kusa da zaki ne kawai, kaf ɗaya zai gama da shi.
Mm. Sai ga ashe akwai. Mm. Subhanallah.
Kin ga malama, inda a ce yanda muke jin manzo sallallahu alaihi wasallama a zukatanmu mun ba da imani da gaskiya, mu yi koyi da ɗabi'unsa da gaskiya, wallahi malama sai dai ka ji makwabcinka kawai ya shigo ya ce, "Madam, I want to be a Muslim," ko kuma "Hajiya, na zo ne kawai in karɓi wannan addinin naku saboda na ga akwai abubuwa da yawa wanda suke ababen so ne masu tsari, ɗabi'u masu kyau."
Mm. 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 Sosai. Mm. Ɗabi'u masu kyau. Mm.
Amma sai ki ga malama saboda rashin amana ɗin nan da rashin alkawari, sai ki ga wani ba musulmi ba ne ba ma kila kin yi alkawari da shi yana ta ƙoƙarin ya ga ya cika, kin bashi amana yana ta ƙoƙarin ya ga ya maido amanan nan ko ya riƙe ta yanda ya kamata, sai ki ga musulmi dan uwanki kin bashi amana ta zance kawai ya kasa riƙewa.
Mm. Mm. Mm.
Ina ga kin bashi amanar kuɗi, ko ina ga kin bashi amanar wani abu, wani ba kuɗi ba ne, wani misali gida ne ma zai baka ya ce kawai lura da shi, karɓi kuɗin hayan gidan nan misali, sai ki ga ko kila kai ka je ka sa naka kuɗin kana karɓa daban nashi daban, ko kuma yawa, ko kuma ya ce shago ne duba mun.
Mm. Mm. Ƙari kenan. Mm. Mm.
Malama, da yawa akan samu wannan cin amanar a kasuwanci, wallahi har ma ta zama wani abu wanda take sa masu kasuwancin masu haƙura da kasuwancin
To yanzu malama, kamar misali kina kasuwanci, malama, kina sai da zannuwa, sai na zo sai na amshi zani misali a wurinki, sai na ce amma ke malama kina sai da zannuwa, ba ni sai in je in siyar maki.
a yanayi da yawa. Na, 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 na,
Misali da na amsa kin bani zanina akan misali a ce farashi 3,000, ni kuma da na tashi sai na je na saida shi Akan 4,000.
na, No.
Malama, shi ma wannan cin amana ne?
To, cin amana ne matuƙar ba mun yi
Ban yi da ke ba, na amsa akan cewa zan saida maki.
da sharaɗi. To, abin da zai kuɓutar da ke daga cin amana shine idan kin kawo ki bata 4,000, zanin nan da kika bani na 3,000, 4,000 na siyar, ita kuma a bisa adalci sai ce tunda 3,000 na ce miki ki siyar min, kika siyar 4,000, ga 1,000.
1,000.
Idan kuma a bisa nata adalcin ta ga za ta riƙe 4,000, zanin 3,000 ya ƙara kuɗi, shikenan bata zalunce ki ba. Saboda hasil abin nata ne. Amma da za ki zo ɗaukan kayan ki ce ga ya mun farashin kuɗin kaza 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 da kike saida, to ni ma fa zan je in ɗora nawa. Na karɓa zan siya miki, amma ni ma ina so ne in je in yi kasuwanci don in samu a kai.
Na amsa akan 3,000 amma zan je in siya in ƙara nawa.
Zan ko nawa na siyar ba ruwanki.
Na'am.
In na zo kawai abin da ke tsakanina da ke, alƙawarin da ke tsakanina da ke shine in baki mai 3,000 zani.
In baki kuɗin da na amsa.
Malama, da na ce miki wannan abin yakan rusa kasuwanci masu kasuwanci da yawa, sai kiga zaki zama kina da shago misali babba a cikin wani babban guri da ake sayar da kayayyaki na alatu da jin daɗi da sauransu. Ganin wai masu kuɗi ne ke zuwa siyan wannan abun, sai kiga malama na baki abu na ce wannan abun 20,000 ne, ke sai ki ce 35,000 ne. A yi shekara ɗaya abun bai sau ba, a yi shekara biyu abun bai sau ba, yana nan a cikin shago. Kuma su masu shago suna nan idan lokacin biya ya in biya.
Har sai yayin shi ya wuce. Eh.
Daga ƙarshe sai kiga da yawa mata da na sani wayanda suke kasuwanci sun rufe shagunan saboda wannan cin amanar da rashin alkawarin na sales girls da suke ɗauka a shago.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sai kiga wata fa idan an yi ciniki a shagonta sai in tana nan.
Mm.
Saboda abinta na 20,000 idan an zo ma aka yi kaka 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 da ita kila za ta siya 19,000. Ke kuma yarinyar da aka aje duk wata ana baki albashi, kuma kila kullum ma a ce ga dan wani abu da zaki sai abincin da zaki ci a zaune, ke kuma kina jiran mai 35,000.
Biyan ki albashi. Mm. Na'am.
Kin ga dole wannan abin ya dinga zama ba za a siyar da shi ba.
Subhanallah. Ba za a siye shi ba. Na'am.
Malama, kin ga idan masu kula da amanoni suka zamanto amanar ba ita ce a gabansu ba, suka zamanto ba abin da aka ɗora su a kai suke yi ba.
Mm.
Malama, riƙon amana na da daɗi.
Na'am.
Riƙon amana kuma abu ne wanda yake ƙara wa mutum daraja, abu ne wanda ke sa ka soyuwa a wurin wanda amana ta haɗa, kuma abu ne wanda yake sanya Allah ya soka.
Na'am.
Malama, cikin athar da muka karanta da yawa yawan lokaci zaki gani al'umma zaki ga sun riƙe amana, sun bayar da amanar yadda take, wanda suka ba ya ji daɗi, su ma sun ji daɗi, sun ƙara samun daraja da martaba a duniya.
Mm. Mm. Na'am.
Ba zan manta ba a cikin littafi da muke karantawa na Ɗariƙu Salihin, akwai wani bawan Allah da ma'ana aka bayar da labarinsa a cikin littafin cewa shi ya zo ya karɓi kuɗi a hannun wani.
Mm. Mm.
Wannan mutumin ya ce to ina so ka sanya wanda zai zama kafili, ma'ana wanda zai zama shine garanto ɗinka a tsakanina da kai.
Mm. Na'am.
Ya ce Allah ne garanto.
Allahu Akbar.
Ya ce to ka sanya waɗanda za su yi mana shaida.
Mm.
Ya ce Allah ne shaida, ba sai ka sanya wani a tsakanina da kai ba don zan baka, ba sai an sanya wani tsakanina da kai ba don zan karɓa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mm.
Malama, suka yi kullin alkawarinsu akan haka na cewa Allah ne shahid, Allah ne kafili.
Allah ne kafi.
Wannan bawa ya karɓi wa'annan kuɗi a hannun wannan mutumi, ya kama hanya ya tafi da su, suka yi a wa'adi da alkawari ga lokacin da zai bayar da kuɗin.
Mm. Mutum. Mm. Na'am.
Malama, wani ikon Allah, tsakanin shi wanda ya karɓi kuɗin da garin wanda zai kai wa kuɗin, abun hawa ake hawa na jirgin ruwa.
Mm. Mm. Allahu Akbar.
Ranar da alkawari zai cika ya dawo da kuɗin nan, malama, ya tafi ya je ya nemi jirgin ruwa da zai mai da shi, ga kuɗin ya samu, zai ya mai da shi garin da wannan bawan Allah yake domin ya mai da wa'annan kuɗin, ya zama bai samu ba.
Mm. Na kuɗi. Eh. Allahu Akbar.
Saboda girman alkawari da ke zuciyar wannan bawan Allah wanda ya karɓi kuɗin daga hannun wancan mai kuɗin.
Mm. Na'am. Wancan mutumin.
Wallahi malama, sai ya sami katako, ya kankar cikin katakon, ya saka wannan kuɗin a cikin katakon, ya mayar ya doɗe, ya saki katakon a cikin ruwa, ya ce ya Allah, an tambaye ni shaida na ce kai ne shaida, an tambaye ni garanto na ce kai ne garanto, to ga wannan amanar da na ɗauko, kai ne shaida, kai ne garanto, ga ta nan, ka isar da ita gurin mai ita.
Allahu Akbar. Mm. A cikin katakon. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah.
Wallahi malama, abin mamaki, sai wannan bawan Allah ya fito bakin ruwa yana ta jiran
Allahu Akbar. Mm. Mai kuɗi ya kawo masa kuɗi.
mai kuɗi ya kawo masa kuɗi domin alkawari da suka yi a cika wannan alkawarin.
Mm.
Malam, bari ki ji yadda alkawari yake da girma wurin masu girmama shi. Kuma wallahi in ka ce Allah ya taimake ka, zai taimake ka koda bayan wani zamani.
Allahu akbar. Mm. Na'am.
Malama, wannan katako ya dinga tafiya a cikin ruwa, ya dinga tafiya a cikin ruwa shi kadai.
Shi kaɗai.
Wannan bawan Allah yana bakin ruwa yana jiran wanda suka yi alkawarin zai kawo masa kuɗi ya kawo masa, sai ga katako ya zo wucewa. Shi kuma sai ɗau katako da niyya ya kai wa iyalinsa su yi girki da shi.
Allahu akbar. Ai girki. Mm.
Malama, yana zuwa ya faskara katako sai ga kuɗi. Ya ƙirga su ya ga kuɗi ne masu kama da kuɗin da ya bayar ma wancan bawan Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ma wancan. Na'am.
Ya ja bakin shi ya shiru, ya cire kuɗi ya ba wa mata katako suka sha girki.
Katako. Mm.
Shi wannan bawan Allah kuma wanda ya karɓi kuɗi bai daina ci gaba da neman abin hawan da zai kawo shi wannan gari ba.
Abin hawan
Duk safiya idan ta waye zai zo bakin ruwa yana ganin ko zai samu jirgin ruwan da zai kai shi.
da zai isar da shi.
Ya sake nemo wasu kuɗin yana zuwa bakin ruwa domin ya samu jirgin da zai kai shi.
Allahu da zai kai shi. Allahu.
Ikon Allah ya sa ya samu jirgin da zai kai shi gurin shi wancan da ya karɓi kuɗi, ya kuma tafi mai da kuɗin shi.
Mm. Na'am.
Ya ce ka yi haƙuri, amma kullum nakan fito bakin ruwa domin in nemi jirgin ruwan da zai kawo ni inda kake, amma ban samu ba.
Allahu akbar. Mm.
Sai wannan bawan Allah wanda mana ya bayar da kuɗi ya ce, amma kafin yau ɗin nan baka yo min aike ba?
Allahu akbar. Mm. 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 Allahu akbar.
Sai ya ce eh, ya yo aike, amma tunda baya tunanin ya isa, kuma tunda Allah ne wakilin abin da aka yi a tsakaninsu, shi dai ya tura wannan abu a matsayin saƙo ne daga gare shi zuwa ga Allah zuwa ga hannun shi wannan bawan Allah da ya bashi.
Baya tunanin ya isa. Mm. Mm. Allahu akbar. Na'am.
Malama, wannan bawan Allah ya ce to wayannan kuɗin da ka kawo min hannu da hannu, riƙe abinka, wancan saƙon da ka aiko Allah ya kawo shi inda ya kamata.
Sun iso ne. Allahu akbar.
Malama, ashe babu abin da ya kai kula da alkawari, ka yarda kuma da Allah in ya shiga cikin al'amarin zai iya maka duk abin da ya so akan abin, kuma zai iya tsarewa, zai iya isarwa.
Allahu akbar. Girman alƙawari. An wuce wurin. Na'am. Na'am.
Kai ma idan za ka ɗauki alkawari, ka ɗauka da niyyar cewa ba kai ba ne, ba iyawarka ba ne, Allah ne zai yi.
Na'am. Mm.
Sannan idan ka zo za ka ba da wannan alkawarin, kar ka ga kamar dangwanin ka ne dan iyawarka ne ka iya ba da wannan, ka iya mai da wannan alkawarin.
Mm. Mm.
Duk sai an haɗa ana neman yardar Allah kuma ana neman ma'ana taimakon shi da agajin shi, sannan za a iya isa inda ya kamata.
Na'am. Mm.
Malama, to kin ga girman alkawari da girman waɗanda suke girmama alkawari da yadda suke jin shi a ransu.
Allahu akbar. Suke girmama alƙawarin. Mm.
Bai iya zuwa da kanshi ba, ya tura saƙon kuma saƙon ya isa inda ya kamata da izinin Allah.
Ya isa inda ya kamata ya isa.
To kin ga ashe idan mutum yana so ya riƙe alkawari kuma ya kai alkawarin inda ya kamata, koko idan ya yi, koko idan ya ɗauki amana ya ga yana so ya isar da ita zuwa ga har malam sai ya ba mu aiki ya ce to a faɗi wanda ya fi amana cikin su biyu.
Allahu akbar. Mm. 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 Inda take. Mm.
Shi wannan bawan Allah wanda shi wanda ya bashi bai san garin shi ba, ya bashi kuɗin,
Mm.
ya karɓi amanar kuɗin ya turo da ita, shi ya fi amana, koko shi wannan mai kuɗin wanda ya gansu a cikin wannan katakon
Mm.
ya kuma ce kuɗin sun zo gare shi, wai ciki wa ma ya fi amana?
Mm. Allahu akbar. Tsakanin su biyu, da wancan da wannan.
Haka aka su biyun, da wannan da wancan, da shi wanda aka ba wa kuɗin rancen da wanda ya bashi rancen, da yanda shi da aka bashi kuɗin ya tunanin bari ya aika da su ya bawa Allah ya isar mai inda yake so ya isar, da shi wancan bawan Allah wanda ba wanda ya gan shi sanda ya ga katakon ya ɗauka kuma ya je ya isar.
Eh. Eh, da wanda ya karɓa. Eh. Allahu akbar. Mm. Allahu akbar. Mm.
Sai mala ya ce mana a faɗi wanda ma ya fi amana a cikinsu.
Malama, a gani na ai wanda ya amsa ɗin har ya aika ɗin kamar ya fi amana.
To malama, shi kuma wanda aka bashi, wanda kuɗin suka zo gare shi ba tare da wani ne ya kawo mishi ba, kuma an kawo mishi su a hannu, ya kuma ce ya ga waɗancan.
Allahu akbar. Mm. Allahu akbar. Dukkansu masu amana ne.
Malama, in kika duba za ki ga dukkansu suna da daraja ta ɗaiɗai a wajen riƙon amana.
Gaskiya ne, dukkansu suna da amana ne.
To kin ga ashe idan muka lura da amanonin da ke hannunmu, sai Allah ya tallafe mu ya isar mana da su inda ya kamata.
Kai. Na'am. Mm.
Idan kika karɓa da niyyar a ranki kina so Allah ya taimake ki ki bayar, wallahi haka Allah zai taimake ki ya riƙe ki a kai, ya hana ki kwaɗayi, ya hana ki son zuciya, ki ga sai kin isar da abin saboda dama da zuciyarki tsaftatacciya safiya kika karɓa, kuma da niyyarki a rai ta cewa kina so ki bayar da wannan amanar.
Mm. Allahu akbar. Mm. Allah.
Kenan babu abin da ya fi kyau da daɗi fiye da a ce ka ɗauki amana Da nufin Allah ya taimake ka ka sauke ta.
Mm.
Kuma shi ya yi alkawarin zai taimake ka idan kana so ya taimake ka.
Na'am.
To idan za ka karɓa, kar ka ji iyawa a ranka. Idan ka ga ka kawo ka bayar, kar ka ji iyawa a ranka.
Mm. Yin Allah ne.
Domin yin Allah ne.
Mm.
Shi ne mai taimakonka lokacin da kai alkawarin, kuma shi zai taimake ka wajen sauke alkawarin.
Na'am.
Kenan da amana da alkawari, malama, abubuwa ne da suke tafiya a tare da juna, wanda kuma idan mun yi ƙoƙari muka ga muna so mu kiyaye su, Allah zai taimake mu wajen ganin mun sauke su.
A tattare. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon saukiya.
Amin malam.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai kenan kuke kallo da saurari daga wannan kafa mai albarka ta DITV da Alheri Radio, wanda Malama Fatima Salis Jibril take mana karatu akan wannan maudu'i namu, wato na alkawari da amana, wanda malama lallai ta mana karatu. In har masu kallo da sauraron mu suna biye da mu, lallai za su amfana. Yanzu an san yaya riƙon amana yake, yaya kuma cika alkawari yake. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ci daga bakin malama. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, lokaci yayi wanda za mu buɗe layukan mu, ku kira mu domin ku tambaya malama akan maudu'in da ta yi ko ƙarin bayani a kan shi. Sannan kuma dai ku biyo mu kai tsaye a wannan TV channel, a YouTube channel ɗinmu na Tafarkin Magabata. Insha Rahman za a same mu ana. Lambobin da za ku kira mu ku same mu su ne 08145687335, 08145687335. Sai ɗaya nomba tamu 09065143699, 09065143699. Wannan ita ce nambobin da za a kira mu. Sai kuma waɗanda za su kira mu daga waje, namba tana nan a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Insha Rahman idan aka bugo za a same mu. Da Allah masu kallon mu da sauraron mu, idan aka kira aka samu, a yi ƙoƙari a rage akwatin talabijin ko kuma a rage rediyo saboda malama ta ji tambaya ta ji daɗin bayar da ita. Waɗanda suke so a turo musu wannan karatu ta WhatsApp ɗinsu, sai audio ɗin na ta WhatsApp, za a kira text za a tura a wannan number 08067443973. To alhamdulillah, malama, akwai kafin masu kallo da sauraro su kira mu, akwai dan wani abu da nake so ki dan tabo shi akai malama, shine misali kamar na yi magana a kan shi, bari in wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da dare.
Barka ka dai malamai.
Da wa muke magana?
Allah ya saka da alheri, Binta Ali ce.
To Malama Binta Aliyu, muna tare da ke. Daga ina kike, Malama Binta?
Mun ji daɗin wannan wa'azi da kuke mana.
Malama Binta Aliyu, daga ina?
Muna tare da ke mu ma.
Daga ina, Malama Binta Aliyu?
Daga nan Kaduna.
Ok, a Kaduna?
A nan Kaduna muke.
To menene tambayar ki?
Wato ni in ce na ji daɗi, ina jin daɗi, ba abin da ya fi riƙe amana daɗi da cika alƙawari.
Alhamdulillah.
Kai kanka ma ka fi ganin girman kanka.
Na'am.
Amma in ka zamanto ba ka da riƙon amana, ba ka cika alƙawari, wallahi ba ka da girma ma a wurin kanka.
Haka ne. Sosai ne.
Ni a tawa fahimta kenan.
Haka ne Malama Binta. To muna godiya ƙwarai da ƙarin bayani.
Saboda haka Allah ka ba mu ikon riƙe amana da cika alƙawari.
To amin. To amin ya Rahman, Malama Binta, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi.
Malamai, ku tashi lafiya, Allah saka da alheri.
To Allah ya yarda da haka. To amin ya Rahman.
Sai da safe.
To Allah ya ba mu alkhairinsa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Yawa malama, ƙarin bayanin da nake so ki shine na ce misali kamar akan zuwa wurin aiki, malama, da zaki ga mutum misali a ce an ɗauke shi aiki, kamar zai fara aiki ƙarfe 8 ya tashi ƙarfe 2. To malama, sai ki ga wasu sai su zo ƙarfe, misali wani zai iya zuwa ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, maimakon ƙarfe 2n nan kuma sai ki ga ya tashi ko ƙarfe 12 ko dai lokacin da ya so, malama. To shi wannan menene zaki ce akan shi?
Malama, wannan shi ma yana Daga cikin ha'inci a cikin amana.
Na'am.
In an baka amana, ka bayar da ita kamar yadda aka baka.
Na'am.
Umarni ne na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Allah ma ya gaya mana ku bayar da amanoni ga waɗanda suka baku.
Na'am.
Idan aka ɗauke ka aiki aka ce za ka ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe 2.
Mm.
To abin da ke a kanka shine in kana so ka ci halal akan wannan albashin da za a baka na wannan aikin, domin duk wanda ya ce zo ka min aiki ga lokaci, zai baka wani abu na wannan lokacin naka da ya riƙe ka nan kai masa wani abu.
Mm. Na'am.
In kana so ka ci wannan albashi hane a mari'a, ka ci shi a matsayin ka ci halal a ranka mai daɗi, kuma ka ga albashin ma yana maka alkhairi.
Mm.
Malama, da wannan shi ke kashe albarkar da ke cikin albashi.
Albarkan albashi. Na'am.
Saboda za ka san da ka ga dama ka tashi san da ka ga dama, a baka abin da aka yi alkawari da kai na wayannan awoyin, ba abin da za ka yi da suna alkhairi, ba za ka iya yin komai da su ba.
Ka tashi sanda ka so. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Abin da yake a kanka shine an baka aiki, an gaya maka ga lokacin da zaka zo aiki, ga lokacin da zaka tashi, ka tabbatar da ka zo aikin nan a wannan lokacin kuma ka tashi a lokacin da aka ce.
Na'am. A lokacin da aka ce. Na'am.
Kullum ina faɗa, ka zama wanda yake neman uzuri gaban Allah, ko ka zama mai neman uzuri a gaban mutane domin Allah ma ya baka uzuri.
Mm. Allahu.
Idan za ka zo aiki ba lokacin da aka ce ka zo ba, ka sanar da shugabanninka na wannan aikin.
Mm. Mm.
Idan za ka tashi ba a lokacin da ya kamata ka tashi ba, shi ma ka gaya wa shugabanninka domin za ka yi naƙasta wani abu daga cikin lokacin da ya kamata ka koma gida.
Mm. Su sani. Na'am.
Kinga ya kamata kenan in kana so ka ci halal kuma albarka ta sauka a cikin abin da za a baka don wannan abu, wallahi ya kamata a ce ka yi da wajewa da waɗanda suka baka lokacin zuwan nan da lokacin tashi.
Mm. Na'am. Na'am.
Yau wani uzuri ya same ni, ba zan iya zuwa aiki ƙarfe 2 ba, amma insha Allahu 3 ko zuwa 4 ma ina nan zan zo misali.
Mm. Mm. Zan ƙaraso. Na'am.
Ko kuma wani uzuri ya same ni, ba zan iya zuwa aiki ƙarfe 8 ba, amma zuwa 10 na safe zan zo.
Mm.
Ka yi ƙoƙarin duk abin da za ka ga 10 nan kana gurin aikin nan.
Na'am.
Ina da uzuri sa a matsayin wannan lokaci da aka ce in tashi ƙarfe 2 na rana, ba zan kai lokacin ba yau, ina da uzuri kaza.
Mm. Mm.
Ka nemi excuse kafin ka yi wannan albashin da zaka ci na wannan aikin, ka ci halal.
A wurin masu ka ci halal.
Domin ita rayuwa fa akwai uzuri a cikinta, kuma uzurin nan sananne ne.
Mm. Mm.
Zai iya yiwuwa an ɗauke ka aikin an baka lokacin, amma kana da abin da zai takure ka. To idan ka zo ba a lokacin ba ka faɗa. A mafi yawancin ma'aikatu zaki ga malama ga ma wata babbar shaida ita ce za a aje signing book a gaban ku.
Mm. Signing book. Mm.
Kin zo ƙarfe 8 ki sa 7:03 ko 7:05.
Na'am. Mm.
A'a, tun da 7 aka ce ka zo da rabi, in ka wuce 7:30 ka yi latti, sai ka ga bari ka sa 7:15, bai ma kai da rabi bayan ka zo bayan 8.
Mm. Na'am.
To ai wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin.
Allahu Akbar.
Abun nan da ka rubuta a cikin littafin nan yana nan a cikin babban littafin da zaka tarar ranar alkiyama.
Mm. Allahu Akbar.
Ka yi ƙoƙari ka sa lokacin da ka zo don an tashi yin hukunci. Da akwai wurin da zaki ga sai wata ya ƙare sannan sai a fito da hukuncin da za a yi maka domin wannan lattin da kai.
Mm.
To ai gara a cire kuɗin albashinka na lattin, hukumar ka kenan ta nan duniya, da ka jira a barka ka ci kuɗin kuma ranar alkiyama a yi maka hukuma a kai.
Ya fi. Mm. Mm.
Kin ga in ka a ɗauke ka aiki a lokaci, ka kiyaye lokacin matuƙar iyawarka, sannan kuma idan kana da uzuri ka gaya wa shugabanninka.
Na'am. Mm. Shi kenan ka fita ciki.
Ka fita.
Eh.
In ka ci albashinka, ka ci albashi.
Na'am.
Malama, akwai amana ilmiya.
Mm.
Shi kan shi ilimi fa bai kamata ka buɗe bakinka kai magana ba in ka san baka da abin bayarwa.
Mm.
Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya taɓa zuwa masallaci ya tarar da wani malami ko kuma wani daga cikin waɗanda suke sallah cikin mutane ya tashi yana yin wa'azi a masallaci.
Mm. Mm. Na'am.
Sai Sayyidina Ali ya tambaye shi, a ta'arifu ahkamul Qur'an nasikhihi wa mansukhihi?
Mm.
Ka san Alqur'ani kuwa sani na sosai? Ka san nasikh da mansukh ɗin Alqur'ani, mana ka san ayar da ta share wata ko ayar da aka tabbatar?
Mm. Mm.
Ka san su? Ya ce a'a, ban sani ba.
Mm.
Sayyidina Ali ya ce mashi, halakta wa halak wa ahlakta, ka halaka kuma ka halakar da mutanen da ke sauraron ka.
Subhanallah. Subhanallah.
To saboda zaka faɗi abin da ba shi ba ne.
Mm.
Duk sanda ka koyar da mutane ilimi a bisa ba daidai ba suka ɗauka.
Mm. Na'am.
Hatta karatu wannan da yawa malama mukan dinga samun clash da malamai. Wasu ki gani in kin musu gyara suna jin daɗi, wasu kuma sai ki ga suna jin haushi, wasu suna ga ke kin iya kin cika ai tuno, dan haka idan an faɗi kalma ma kila wasalinta ba daidai ba dole sai kin yi magana an gyara da sauransu.
Mm. Wasu suna jin haushi. Mm. Mm. Mm.
Wallahi ilimi amana ne.
Allahu Akbar.
Bayar da shi kuma yanda yake Bayar da amana ne yadda ta dace.
Mm.
Tauye shi daga yadda yake kuma cin amana ne.
Cin amana. Mm.
Malama, Alkur'ani, idan mutum yana koyar da mutane Alkur'ani, abin da zai fi bashi tsoro shine, abin da zai fi kwantar masa da hankali shine a ce maka in ka ce alif lam mim kana da lada guda 10.
Mm. Mm. Na'am.
Lada kowanne alif 10, lam 10, mim 10.
Mim 10, 30.
Ma'ana in ka ce alif lam mim kana da lada 30.
Na'am.
Yana sanyaya rai. Ko in ka iya karanta Bismillahir rahmanir rahim za a baka kowane harafi lada 10.
Mm.
Sai ka ji da yayin da ka ce Bismillahir rahmanir rahim kana da lada sama da 100, kana jin daɗi.
Mm. Na'am.
Amma menene hukuncinka yayin da mimun tana da kasra, ko kuma Allahu yana da kasra, ko kuma Ar-Rahman yana da kasra, ko kuma Ar-Rahim yana da kasra, baka san me za a dora musu ba?
Mm. Shi ma dole sai ka sani.
Shi ma dole sai ka sani.
Mm.
Dole idan kana karatu ka bi ka'idojin karatun domin ka samu ladan da ya kamata a samu a karatu.
Yadda yake. Mm.
Ba Alkur'ani kaɗai ba. Idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk wanda ya ce na ce ban faɗa ba, falyatabawwa a maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wuta.
Na'am. Allah.
Manzo sallallahu alaihi wasallam kila ya umarni, kai ka ce yayi hani.
Mm. Na'am.
Kullum nakan yi mawa ɗalibai misali da ayan nan da take cewa innama yakhshallaha min ibadihi ulama.
Mm.
Idan ka ce innama yakhshallaha min ibadihi ulama, lalle waɗanda suka fi jin tsoron Allah daga cikin bayansa su ne malamai.
Mm. Mm.
In ka ce innama yakhshallahu min ibadihi ulama, ka ce lalle waɗanda Allah ya fi jin tsoro a cikin bayansa su ne malamai.
Mm. Lahu. Mm. Mm. Mm.
Ashe in zaka karanta Alkur'ani dole ka bi wasillan da ke kan Alkur'ani, dan amanar da ke tsakaninka da Allah ya ce ka karanta daidai ya baka kowace harafi ɗaya lada 10 don ka samu 10 nan.
Na'am. Mm.
Idan ka zo kana karatun yanda kawai kai kaso, ba yanda ka ga wasillan a kai ba.
Mm. Na'am.
Ai da malama farkon al'amarin musulunci ba wasillan ma ba masu da ko ɗigo ballantana, amma da aka ga irin ɓannar da za ta iya aukuwa, sai aka yi maza maza aka yi saddu zariya, aka yi maza maza aka toshe wannan ɓannar, aka sa ma wa wa'annan harufan ɗigo-ɗigon da ke cikinsu, sannan aka sa musu harakat, aka yi musu wasilla.
Mm. Aukuwa a kai. Mm. Mm. Ɗigo-ɗigo. Wasali. Mm.
Dan in ka tashi faɗa ka faɗa, kin ce innama yakhshallaha, Allah ake jin tsoro.
Mm. Mm.
Kin ce innama yakhshallahu, kin ce Allah ne yake jin tsoron.
Mm.
Kin ga ashe idan za ka yi karatu shi kanshi ya kamata ka samu natsuwa, ka gane cewa akwai amana ilmiya tsakaninka da abin da za ka karanta domin ka ba da shi yanda ya kamata.
Mm. Na'am.
Wani alif ne ya ce ainun, wani ainun ne ya sa mishi alif, wani sai ya ga kamar dan me za a matsa min, nu nan malaman sun cika kakale, sun cika kalkale kalkale.
Mm. Na'am.
To sai ki ga wajen kalkale kalkalen nan a nan ne za ka samu ladan da daɗin abin da ake faɗa.
Mm.
Da yawa karatu na addini da yake da larabci ne sai ka ga canjin wasali kawai sai jawo maka matsala.
Mm. Sai ya ja ma matsala sosai.
Amanar da ke tsakaninka da Allah ne ka karanta daidai, shi kuma amanar da ke tsakanin shi da kai ne ya baka ladan daidai din.
Mm.
Sai ga maimakon ka tashi da ɗimbin lada, sai ka tashi da ɗimbin zunubi.
Sai ka samu zunubi.
Da waɗanda suke zuwa su dinga karanta Alƙur'ani da Hausan boko,
Mm.
wallahi ba sa jin halawar Alƙur'ani, ba su jin asalin lazzatul Qur'an a tare da su, saboda waɗansu haruffan Larabawa ne su.
Gaskiya malam. Mm. Da su maddi wannan ya za a yi duk a sa sosai.
Duk Larabawa ne wasu haruffan a cikin haruffan, saboda ka babu su a Hausar da zaka karanta da Hausa.
Mm. A bokon. Na'am.
To ya za a ka samu ladan?
Babu.
To kinga akwai amana tsakaninka da Allah, hatta wajen neman ilimi, hatta wajen ba da ilimi.
Mm. Ƙwarai.
In ka sani ka yi magana, idan baka sani ba ka ja bakinka kai shiru.
Mm. Shi ne ya fi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai amana ta ri'asa, kamar yadda na ce shugabanci kanshi idan an baka.
Mm. Mm.
Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wannan Imra Makzumiya da ta yi sata, za a yanke mata hukunci.
Mm.
A cikin mutane da suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka taso su nema mata afuwa wannan haddi da za a mata.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan da nan ran shi ya ɓaci, ya huɗu ba ya ce ko Fadima ce radiyallahu anha ta yi laifin nan, sai na yanke mata haddin nan da Allah ya ce a tashfa'una min haddin min hududillah, kuna neman shafa'a, kuna neman ceto ga wani wanda ya taba haddi daga haddodin Allah.
Na'am. Allahu akbar. Mm.
To ko Fadima ce ta yi wannan haka zama ta haka.
Allahu akbar.
Shugabanni ya kamata su zama a wurin aiki. Wani kuma a ce to wannan shi a cikin al'amarin shi ba Allah, ya cika tsanani, shi komai so yake sai an yi daidai.
Mm. Mm. Mm.
Shin yin daidan nan ba shine mafita ba?
Shi ne.
To ran da aka zama shugaba bai yin daidai, mabiyansa ya sake su su yi ba daidai ba, kin ga ai magana ta lalace, al'umma ta lalace.
Al'umma ta lalace. Na'am.
Saboda haka akwai amana hatta Ga shugabanci idan an baka, dole ka yi hukunci yadda ya kamata ka yi hukunci.
Mm. Na'am. Mm.
Dole ka duba amanar da aka baka ta kula da wannan gurin ya zama ka kula. In an ce ka ai latti, wanda ya latti a mai hukunci. In wanda ya latti kaninka ne a wannan ma'aikatar ko ɗanka ne, ka bashi wannan hukunci.
Duk kusancin da kuke da shi.
Duk kusancin da kuke da shi, saboda shi ba shi kake neman fita a wurinsa ba, kana neman fita ne a wurin Allah.
Na'am. Mm.
To idan shi ka yi bashi shafa'a, ka ki yi masa hukuncin da ya kamata kai masa, amma ka hukunta saura dan su baka da alaka da su.
Allahu akbar. Mm. Mm. Allahu akbar.
Kin ga akwai cin amana ana, akwai nau'i na cin amana a cikin haka.
Akwai cin amana sosai.
Saboda haka dole wanda amana ke hannunsa ya yi ƙoƙarin ya ga ya sauke amanar.
Mm. Na'am.
Ba wai ka matsanta ne ya zama tsakaninka da kowa babu zaman lafiya ko ba sauƙi ko a'a, ba haka ba ne.
Mm.
Ma'anar shine ya zamanto dai a tsakaninka da mutane kana musu lutfi, kana musu sauƙi a wurin abubuwan da ba cin amana ba ne.
Mm. Na'am.
Kila ka kira su ku dan yi fira, ka gaya musu abubuwa da hankalinsu zai kwanta su ji daɗi, ka nuna musu fari, ka nuna musu baƙi misali.
Mm. Mm.
Ba ya zama to ka shigo kawai ka gunguma fuska ko kana ta jira a dinga cewa sa sa a cikin ofis, ko duk wanda ya ganka kararrabe ya ruga da gudu, wannan na faɗuwa ta ƙarƙashin kujera, na faɗuwa ta tebur. A ba shi ba ne. Ya zama kana da sauƙin hali a wurin waɗanda kake shugabanta, amma ya zama ka koya musu tsare haddin inda aka ba su su tsare.
Mm.
Kowa ya yi aikin da ya kamata ya yi, idan lokacin hutawa ya yi sai a huta.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, ina ga dai akwai matsalar network. Ku dai ƙara laliban mu ta wannan lambobin namu waɗanda aka saba da su, wato 08145687335 ko kuma 09065143699. Wannan su ne lambobin da za a kira mu a same mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malama, an yi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana?
Masha Allah, kuna magana da Abubakar Muktar Zango.
Malam Abubakar daga Zango.
Eh,
Zangon Kaduna?
a Zango, jihar Kano.
Ok, to muna jin ka.
Malama, idan mutum ya zama na an ɗaukai aiki a gurin wata ma'aikata, to sai ya zama na yana da damar da zai riƙa taɓa kuɗi ko da ba da sanin mai gidan shi ba.
Na'am. Eh.
Amma shi a ran shi yana barin cewa yana ranta ne, in ya samu salari zai biya.
Eh.
Amma ba da sanin mai gidan nashi ba.
Eh.
To yanzu wannan ma ya zama cin amana ne ko duk sanda ya samu ya biya shi kenan ya wuce, bai da laifi a gun Allah?
Yana ɗaukan kuɗi ba tare da sanin mai gida ba.
Eh, amma a ran shi yana barin kawai wannan ne zai biya matsayin bashi.
Amma mai gidan bai sani ba.
Eh.
Ok, to shi kenan Malam Abubakar Muktar, malama za ta amsa maka. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da dare.
To barka da malama, sannan malama sannu da zuwa.
To malama tana amsa, da wa muke magana?
To Jummai ce dai daga Batika.
Jummai daga ina?
Batika.
Bacika.
Eh.
To muna jinki. Me ya tambayan ki?
Tambayar da nake yi shine wurin karatun Alkur'ani da malama take magana.
Eh.
Yanzu misali akwai wani makaranta kusa da mu, in yara suna karatu sun ɗan yi kuskuren harkoki, in kai magana sai malamin ya yi ya ce ka ƙyale su.
Eh. Eh.
To malama, to ya mutum zai yi a wannan? Ni kuma da na ga haka sai na ƙyale su bana magana, to na yi.
To malama za ta amsa maki insha Rahman. Malama Jummai, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin malama, Allah ya ƙara basira.
To, to amin ya Rahman, muna godiya. To malama, bari mu fara amsa tambayar Malam Abubakar Muktar daga Zango Kano. Yake cewa kamar misali a ce kana aiki ne a ma'aikata, to akwai kuma shugabanka, to akwai kuɗin da shugaban misali kamar ko yana baka ne, to kai kuma kana taɓa kuɗin amma ba da niyyar misali Ko sata ba ko wani abu, da niyyar za ka mayar da kuɗin kuma kana mayarwa. To shi ɗin malama, haka ɗin ma cin amana ne?
To Malam Abubakar da yana biye da mu tun farko da an riga an ba da amsar tambayarsa.
Eh,
Kamar yadda muka faɗi, in dai abu an baka shi baka sa wata togaciya a kan shi ba, ka ajiye shi kawai yadda aka baka.
eh, na'am,
Idan shugabanka ya baka wani ɓangare wanda kuɗi suna shigowa, ko da ba shi shugaban ne yake baka ba, ka riƙe kuɗin nan a matsayin amana ne a hannunka, kar ka taɓa.
na'am, mm,
Idan za ka taɓa, ka nemi izinin wannan shugaban dan taɓawa, ba ka da wani zunubi a kanka.
na'am, mm,
Idan ka taɓa shugaban bai sani ba, shi wanda ya ce a riƙe amanar fa, Allah ya ganka ya sani.
ya gani, Allahu akbar,
Saboda haka idan ya shugabanka ya baka amanar kuɗi a wurin ma'aikata, ka riƙe kuɗin nan a matsayin ba su a gurinka.
mm, mm,
Ka dinga ɗauka a ranka, domin abin da ke sa ka taɓa kuɗin saboda kana tunanin akwai kuɗin ne.
na'am, babu, tunda ba naka ba ne, na'am,
Da ranka na gaya maka wayannan kuɗin babu su saboda ba nawa ba ne, da shi kenan sai ka zauna lafiya. Saboda haka Malam Abubakar, shawarar da zan baka shine kuɗin nan da ke hannunka ka riƙa jin ba su, domin abin da babu ba a kiyasi a kansa.
na'am, shi ya fi alkhairi, babu sosai ne,
Saboda haka ka ji ba kuɗin, shikenan sai ka zauna lafiya.
mm,
In kuma za ka taɓa, ka gaya ma shugabanka.
mm, mm,
In kuma ka taɓa bisa kuskure dan baka sani ba, ka gaya mishi yanzu ka taɓa, kuma kana da niyyar kafin a zo karɓa hannunka za ka biya.
mm, mm, na'am, na'am,
Amma mafi kyau shine ka tambaya kafin ka taɓa.
mm. To Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Malama, sai malama Jummai daga Bacika take cewa karatun Alkur'ani ne ana yi. Na ɗan so in manta tana jin kurakurai ya wato eh to amma kuma ba su amsan gyara, amma ita kuma ba ta jin daɗin abin, to ya za ta yi?
Tana jin kurakurai daga makarantar, takan yi gyara sai malamin baya so. To shi wannan ba za ta ji daɗi ba, saboda shi Alƙur'ani idan ana karanta shi ka san ma'anar shi, za ka riƙa jin ranka baya maka daɗi, saboda kana ji ana faɗin abin da Allah bai ce ba ɗin, domin da an canja wasali an canja abin da bai faɗa ba.
Na'am.
Saboda haka ita malama ta yi abin da ke kanta, shine na ta gyara domin ta jiyo kuskuren.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Shugabannin wannan guri ko malamin da ke koyar da karatun da bai so, shi ma sai je bincike kan shi, ba malami ba ne, domin duk malami yana son a yi masa gyara.
Mm. Na'am. Yana son gyara. Na'am.
Malami kuma yakan karɓi gyara idan an masa.
Mm.
Malamin rabbani, malami na Allah, idan an gyara masa abu zai duba ya ga wannan gyaran akwai shi a gurin.
Mm. Na'am. Mm.
Idan babu sai ya ba da hujjarsa na cewa tashi ce tafi ƙarfi, shi ne ya yi daidai, wancan da yake so ya gyaran bai yi daidai ba.
Na'am. Mm.
Idan akwai sai ya karɓa, domin a gudu tare a tsira tare.
Sai amsa.
Shi da ya kuskuren da wanda yake ƙoƙarin gyara mishi da shi da ya karɓi gyaran, duk sai a tarayya a cikin alkhairi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Wajen a nuna maka kuranka ka kuma ki yarda da kuran, shi ma wani ƙarin ɓanna ne.
Na'am.
Saboda haka shi malamin ne ya kamata a ja hankalin shi, a nuna mishi idan har aka ji kuskure aka zo aka ce ga gyara, to shi malamin ya karɓi wannan gyaran.
Mm. A amshe shi a gyara. Na'am.
Ita kuma da take jin kuskuren ba ta jin daɗi, Allah yana kallon zuciyarta na ta yi ƙoƙarin ta ga an gyara ba a gyara ba, saboda haka babu komai a kanta.
Mm. Na'am.
Saboda ita ta yi ƙoƙarin a gyara, shi malamin ne bai karɓi gyaran ba.
Mm. Na'am.
Shi kuma wannan malamin ya tabbatar da yana tattare da zunubin duk wannan gyaran, wannan ɓarnar da ake yi.
Da ba bari an gyara ba.
Domin yanzu kamar ya sunnata wata sunna ne sayyi'a.
Mm.
Ya kamata a ce malami yana sunnanta sunna ne hasana.
Hasana, na'am.
In an ba da gyara har ma ya ce ai hajiya wance daga gidanta ma ta jiyo kaza da baku faɗa daidai ba, don a yi mata addu'a.
Ya amshi gyaran. Kuskure, na'am. Sosai ne.
To yayin da ya ƙi karɓa, ya tashi gaskiya daga malami ya faɗa cikin wani tsautsayi, sai dai mai masa fatan Allah ya ganar da shi, ya sa kuma ya san cewa shi malami ba annabi ba ne, annabi ne ma'asumi.
Mm. Mm. Na'am.
Shi malami yana iya yin kuskure a matsayin shi na wanda ba ma'asumi ba, kuma idan an gyara masa sai ya karɓi gyaran, musamman in ya duba ya ga gyaran shi ne daidai, shi kenan sai ya karɓa.
Kuskure a kowane lokaci. Na'am. Mm. Mm.
Idan kuma wani abu ne aka ji daga gurin shi wanda tunanin da mutane suke perception ɗin da suka ɗauka daban, shi kuma abin da yake nufi daban, sai ya bayanin kansa, ya nuna cewa kaza ɗin nan da kuka ɗauka kaza, ni kaza nake nufi, shi kenan sai matsalar ta fito.
Na'am. Mm. Na'am.
Muna fata Allah ya ganar da mu, ya ba mu ikon gyara abin da yake yana neman gyara.
Amin ya Rahman. Malama, akwai irin karatuttuka yanzu malama sai kiga mutum sai ya tashi sai ya tafi, misali kamar a ce karatu da ake yin shi na shekara kaza, kila wannan karatun yana ɗaukan dogon zango, zai iya kaiwa shekara 1, shekara 2, shekara 3 zuwa shekara 5. Amma shi sai ya tsallake, misali a ce ya tsallake shekara 1, ya tsallake shekara 2, ya tsallake shekara 3, sai a shekara ta ƙarshe saboda yana da uwa a gindin murhu sai ya je ya Wannan kila jarabawan misali, ko ma bai yi jarabawan ba, ko kuma ya jaraba a wannan, sai a bashi kwali, kuma ba shi da karatun, amma kuma ba shi da karatun da ya kamata.
Sai a bashi da ya kamata. Malama, wannan shi ma cin amana ne ilmiya.
Na'am.
Ma'ana ya cin amana ta shigo cikin ilimi.
Mm.
Ka zauna a ce karatu ga shekarun da za a yi shi. To yanzu kin ga cin amana ne wannan ƙarara, saboda mai uwa a gindin murhu ake ba ma haka ake wa kowa ba.
Eh.
Kenan wanda baya da uwa a gindin murhu ko ya zauna ya yi shekarun ma, to ko ya ma yi shekarun ba lalle ba ne ya samu.
A shi sai ya bi lokaci. Ba lalle ba ne ya samu, na'am.
Wannan cin amana ne ga shi wanda yake karatun ɗalibin, kuma cin amana ne ga su malaman da suke koyarwa masu yin haka.
Mm. Mm. Na'am.
Bana muna ta debate a wani group da muke da shi akan ma ko da ɗan kyauta da za a ba malami, wai ta shafi bribe ɗin da zai sa ɗanka ya wuce a jarabawa, ko malamin ya riƙa wani ɗan ji da shi ko menene misali.
Mm. Eh. Mm.
Sai ki duba ki ga ƙananan abubuwan da muke rainawa manyan abubuwa ne a gaban Allah.
Sosai ne kuwa. Haka yake.
Yanzu idan za ki ba da kyauta ga malamin da zai koyar da ɗanki da kyakkyawan niyyar dan wannan malamin abin da yake wa ɗana ina jin daɗi.
Mm. Na'am.
Kin ga niyyarki ita ce dan ki kyautata wa malamin da yake koya wa ɗanki addini.
Sosai ne.
Idan za ki ba da kyauta da niyyar bari in saye malam wane sai yanda muka yi da shi, in ɗana ya zo makaranta a rubuta mai present, in ma bai zo ba ma bai da absent, in ma me yayi ma a makaranta dai shi ana ba shi uzuri saboda mamar shi tana kawo kyauta.
Mm. Na'am.
Kin ga malamai sun faɗa rami.
Mm. Sosai ne.
Kai malamin da ka karɓi kyauta bai kamata ka ɗau karɓa kai kuma da niyyar cewa za a iya saye zuciyarka ba.
Mm. Na'am.
Ko da ita wadda za ta bayar ko shi wanda zai baka kyauta ya baka daga niyyar shi, kai ya kamata ka tankwasa wannan niyyar tashi ta koma kai abin da kaga shine mafi a'ala a matsayinka na malami.
Mm. Sosai. Mm.
To kin ga malama, abubuwa kaɗan da muke da wasu ɗaliban ba sa zuwa makarantar kuma kullum suna cika malamai waya da credit, ko ana tura mishi kyauta, ko ana tura mishi account ɗin shi, kullum yana jin alert.
Sosai. Mm. Sosai. Mm.
Ya zai iya hukunta don an riga an siya zuciyar shi kuma tana da rauni.
Mm.
Wani malamin ko me zaka bashi, ka san shi, ka san stand ɗin shi, ka san shi wannan jajirtacce ne, duk abin da zaka mai ma shi ba burge shi zai iya hana ya mai ya maka hukunci ko ya maka abin da ya kamata akan abin da ya kamata ba yi ma ba.
Mm. Ya kamata ya yi maka, na'am.
Wani kuma sai ka gani daga an ce mai gashi shikenan zuciyar shi ta lalace, dama kuma shi ma yana karɓa ne ba da kyakkyawan nufi ba.
Mm. Na'am.
Idan ɗalibin ka na maka kyauta kana karɓa kana gaya wa zuciyarka, kuma duk abin kama na ma gaya mishi shi kanshi, duk abin da kuma ya kama a maka na hukunci kana ciki kai ma sai an maka hukuncin.
Na'am.
Wani fa saboda wanda suke kawo kyautar sai kiga hukuncin ma da za a yi ya kasa yin hukunci saboda idan wancan mai bashi kyauta.
Mm. Mm.
A cikin malamai ba za a iya yin hukunta duk sauran ba ma, su ma sun ci bilis saboda wannan.
Ba za a iya yi ba. Mm. Sun ci albarkacin mai kyauta.
Sun ci, an ci amanar da waɗanda ba su ba da kyauta ba, saboda da ba shi wannan a ranar kila da sai an yi hukuncin.
Eh, na'am. Da an hukunta su sosai ne.
Kin ga malami bai bi hanyar turba da ta kamata ba.
Na'am.
Saboda haka malamai da ɗalibanmu duka gabaki ɗaya da malamanmu da mu ƙananan ɗalibai a cikin su muna fata duka Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Mm.
Kar ka yadda da ɗai wani abu da za a baka ya sayi zuciyarka.
Amin. Mm. Mm.
Kar ka yadda da ɗai ka sanya hiyana a cikin ilimi.
Mm. Al'amuran.
Kar ka yadda ka sanya rashin amana a cikin harkar da ta shafi ilimi, domin da yawa sai a yaya ruɓaɓɓun malamai, sai a yaya ruɓaɓɓun ɗalibai, da yawa sai a yaya rubabbu a cikin profession ɗin da ya kamata a ce kai da za a ganka a ce ko likita ne kai, ko a wannan kai electrician ne, ko wannan wani injiniya ne kai, ko wani, sai a tashi a wayi gari.
Mm. Na'am. Ɗalibai. Na'am. Mm. Ba haka ba ne abun.
Malama, yanzu nefan da muke da su fa sai sun duba manual suke saka transformer.
Inna lillahi. A je a sa ba daidai ba, gidaje su ta kamawa da wuta.
To kin ga ina za ta dinga bindiga. Yawwa, kuma kai kayanka in ya ƙone ma ba za a biya ka ba, ba mai kallon ka ba ma san an yi ba.
Subhanallah. Ba su ma san an yi ba.
To malama, kin ga irin wannan ba a je an koyo ilimin yadda ya kamata ba, a shawo shi ba, kuma da yawa an kori waɗanda suke da ilimin da za su yi.
Mm. Mm. Masu ilimi. Mm.
Kun ga duka da shugabannin da mabiyan duk sai mun ji tsoron Allah, kuma duk sai mun yi ƙoƙarin mu gyara inda muka ɓata ɗin nan.
Na'am. Mm.
Ko mai waƙa ma ya ce kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani.
Ya sani.
Allah ya sa mu dace.
Malama, akan wannan gaba, malama, akwai wasu malamai zaki ga misali za a yi musu tambaya akan wata matsala haka, malama, sai ki ga ba su sani ba, Amma suna jin kunyar ko kuma suna ganin kaskanci ne ko wata tawaya a tare da su, ba za su iya cewa ba su sani ba, sai su ɗauko wannan sai su ba da ta akan wata fatawa ta daban misali.
Misala na
Kuma shi wanda ya zo ya yi tambayan nan, shi duk abin da aka bashi mai daidai ne ko mara daidai, tunda da yana kyautata ma malaman zato, zai je ya yi aiki da abin da aka kuma, amma wrong abu ake bayarwa maimakon a ba da abin yadda ya kamata, ko kuma baka sani ba ka ce baka sani ba, a'a, sai ana ganin ai kamar tawaya ce a gare shi, shi yana ganin shi babban malami ya ce bai sani ba, ko ita tana ganin ita babban malama ce, abun kunya ne a yi mata tambaya a ce ta ce bata sani ba.
Zato. Daidai. Ya ce bai sani. To gaskiya malama, shi yasa na ce da malaman da ɗaliban duka sai mun ji tsoron Allah.
Na'am.
Ƙa'ida ta ilimi shine ban sani ba ma ilimi ne.
Na'am.
A maka tambaya akan abin da baka sani ba ka ce baka sani ba, wallahi shi ma ilimi ne mai zaman kanshi.
Ka ce baka sani ba. Allahu akbar.
Saboda ban sani ba yanzu da aka tambaye ni kenan zan me? Zan tafi neman sani.
Zan je in nema haka.
To idan aka tambaye ka abin da aka tambaye ka akan addinin nan na Allah ba fa naka ba ne.
Sosai.
Shi kuma addinin nan Allah saboda kyakkyawan tsari da ya mishi bai ba mu haka nan ba.
Sosai.
Turowa ya a zo a koyar da mu ɗaya bayan ɗaya har aka wayi gari aya alkur'ani ta gaya mana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, har aka kai wannan dangar da aka dinga koyar da sahabbai da sauran mabiyan manzo sallallahu alaihi wasallama, a sai da aka kai dangar ƙarshe aka ce komai ya cika, ba a rage komai ba.
Na'am. Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
To idan kai malami, ai malinta ba ita ke sanya ka zama kai ne ƙarshe ba. Malami yana da malami, shi ma wancan malamin yana da malami, kuma duk inda aka ce maka malami, wallahi kai ɗalibi ne a gaban wani malamin.
Yana da nashi malaman.
To ashe idan baka sani ba aka yi maka fatawa, sai ka ce ban sani ba, amma zan je in nemo amsar, kuma idan na samo zan zo in faɗi.
Baka sani ba. Na'am.
Shine daidai a cikin ilimi, shine amana ilmiya. Amma idan ya zama to abin da baka sani ba ka zo ka riƙa mai kai kai niya, kana lankwasa shi, kana sarrafa shi ta yanda zaka ba wa wanda ya tambaye ka wrong impression, ka ba shi amsa wadda ba daidai, kuma ya ɗauke ta ya je ya ci gaba da mu'amala akan kai ne ka koyar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. In ka sunnanta sunna mai kyau, ka ba da amsa kyakkyawa, aka samu dacewa, aka je aka yi aiki, wanda ya yi aikin nan yana da lada, kai da ka bashi fatawar, ka bashi amsar, kana da lada.
Kai ma kana da lada.
Idan ka bashi amsa mara kyau, ka sunnanta sunna sayyi'a, zai tafi ya je ya gudanar da wannan, wani ma ya gani daga gurin shi yayi, wani ma ya gani daga gurin shi yayi.
Shi ma a ina aka samu a wurinka?
Wannan duk waɗanda suka yi wannan abun su ma suna da lada. Shi yasa Allah ya ce wanda ya fi kowa zunubi a duniya shine ɗan adam ɗin nan da ya fara kisa, dan duk wanda aka kashe
Na'am. Koyi da shi.
koyiye da shi, saboda haka sai an ba shi zunubin kisa dan daga gurin shi aka gani. To kenan ashe malami ya kamata ya kiyaye harshen shi da kan abin da bai sani ba, kuma wallahi ya ce bai sani ba kan shi tsaye. Ko yana gidan rediyo ne, ko yana gidan TV ne, ko yana gaban ɗaliban shi ne, ya ce ban sani ba, shi kenan ya fita.
Kalas.
Amma ya tsaya ya faɗi abin da ba shi ba ne a madadin abin da ya kamata, ya san kuma bai ma sani ɗin ba, wallahi zai ya ci amanar ilimi kuma zai samu zunubi akan wannan aikin da ya.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Malama, bari mu ɗan koma kaɗan akan wurin, kamar misali a ce akan iyaye.
Na'am.
Malama, za ki ga iyaye ne sanda za su kawo 'ya'yansu makaranta an yi sharaɗi akan cewa wannan makaranta a tam ne ake biya, wato tamli ake biyan kuɗi.
Na'am.
Wasu kuma misali a ce a'a, ba a tam ake biyan kuɗin abin nan ɗin ba, misali a ce duk wata ne za a biya, kuma iyayen su yarda da haka.
Na'am.
Amma malama, sai ki ga wani uban sai ya riƙe tam nawa bai biya ba, wani kuma ya riƙe wata kaza bai biya ba.
Ya biyo ba.
Wasu iyayen kuma suna da halin da za su biya, wasu daga baya idan kuɗin ma sun yi masu yawa sai ki ga sun cire yaran daga wannan makaranta sai a je a kai su wannan. To malama, wannan cin amana ne ko menene shi?
Malama, wannan shi ma yana daga cikin cin amana.
Na'am.
Ai hasil la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Asali tsari na addinin musulunci ya gaya mana Allah baya dora wa rai abin da ba ta iyawa.
Na'am.
Malama, wasu suna son ƙarya, wasu suna son nuna na isa. While kai ba kowa ba ne, kai ba komai ba ne, baka isa komai ba, kai ba kowa ba ne.
Na'am.
Idan ka sanya ɗanka a makaranta, asali ka je ka duba makarantar da zaka iya.
Na'am.
Waccan makarantar 10,000 ake biya, wannan 3,000, wannan 500, wannan 300 ma ake biya a wata.
Mm. Na'am.
In dai har za a ba da ilimin, to ka je ka sa a daidai na yanda ƙarfinka ya kai.
Na'am. Mm. Kake ganin za ka iya biya. Na'am.
Kuma idan lokacin biya ya yi, malama, hasil zuciya ce take da ciwo.
Mm. Mm.
Daman ka sa 'ya'yan a makaranta, wani fananan uban yana da shi yana jira dole sai an koro 'ya'yan.
Na'am.
Korar ɗanka daga makaranta distracting ɗin shi ne daga ilimi.
Subhanallah.
Yau ana karatu an koro ɗanka, karatun yau ya yi hasara shi.
Mm. Mm.
In baka biya ba gobe ya hasara na gobe, in baka biya ba jibi ya hasara na jibi.
Sosai. Mm.
Sai ka zo ka ga tsakaninka da malaman ma ana yin wani kasuwanci wanda baya da riba sai riba.
Mm. Sosai kuwa. Mm.
Kaga dai ɗanka yanzu misali ya yi wata 3 tam ko wata 4 tam bai biya ba, an dawo next time ya yi wata 2 a gida bai zo makaranta ba.
Mm. Na'am.
Kuma in ka tashi
Dole kuma ka biya wancan tam ɗin da bai yi ba.
da wannan da ake muyanka, kaga kuna kasuwanci a tsakaninka da malaman.
Eh. Tunda an riga an yi sharaɗi misali.
An shar'anta cewa lokaci kaza ga abin da za a biya.
Mm. Sosai.
Idan baka da shi kana da kalma, kana da jawabi, sai ka zo makaranta.
Mm.
Akwai iyaye da yawa waɗanda za ki ga abin da suke samu bai kai ya kawo ba, ba su da ƙarfi, amma suna kwaɗayin irin abin da ake a wasu makarantu saboda abin ya yi zama daban kuma shi aka fi so, shi ake buƙata.
Mm. Eh. Mm. Yana. Mm. Na'am.
Sai ka suna ƙoƙarin su kai 'ya'yansu, amma idan lokacin da za a biya kuɗin makaranta ya ba su da shi, ba su bari a kori yaran.
Mm.
Za su zo su kawo uzuri har ki ga an rubuta maka wane bai biya ba kaka kore shi.
Na'am. Mm.
Saboda me? Saboda iyayen suna bibiya, kuma a niyyarsu a ransu idan sun samu za su kawo din, za su biya.
Na'am. Mm. Za su kawo. Na'am.
Wata rana ma in suka samu wata faraga sai zo su bayar da hadda wanda lokacin shi bai yi ba.
Sosai.
Amma uban da ke sanya 'ya'yan shi a makaranta har ya tara kuɗin makaranta, har ya ga sun shahara, har ya cire 'ya'yan, wallahi yana wa 'ya'yansa illa, yana makansa.
Mm. Sosai.
Domin shi a cikin ilimi ana son albarka.
Haka.
Albarkar ilimin 'ya'yanka shine ya zama haƙƙin malamai an cire shi.
Mm. Na'am.
Su kuma haƙƙin malamai su ga sun ba wa 'ya'yan abin da ya kamata don an biya su.
Mm. Na'am.
To sai ya zamanto an zauna ana yin karatu ba biya.
Mm.
Lokaci ya yi, kuɗi sun yi accumulating, sun taru, ka cire 'ya'yan ka wata makaranta, wancan makaranta ma haka za ka yi musu.
Mm. Sosai.
Shi yasa sai ka ga a form wasu malaman masu hikima sai su ce a faɗa mana dalilin barowar ka waccan makaranta.
Mm. Sosai kuwa.
Ko kuma ki ga an ce waccan makarantar sai ka rubuto mana wasiƙa yau wata.
A amso takarda haka, eh.
To duk irin wa'annan abubuwan sukan sa irin wa'annan abubuwan.
Mm. Saboda guje ma afkawa irin wannan abu.
Saboda haka iyaye su ji tsoron Allah, sun sa 'ya'yansu a makaranta, su biya musu kuɗin makaranta tunda ba ta kyauta ba ce, su roƙi Allah ya taimake su, saboda ba ƙarfin ka ba ne zai sa ka yi.
Na'am. Mm. Sosai.
Saboda haka su roƙi Allah ya ba su agajin ganin sun iya sauke nauyin. Akwai iyayen da ko 'ya'yansu sun bar makaranta ma sai kiga wallahi sai sun dawo sun biya bashin da ke kansu.
Sun biya sosai.
Amma fa da yawa da yawa su ne wa'anda in an tafi an tafi kenan, wannan haƙƙi kuma yana nan.
Mm. Ba za a dawo ba. Na'am. Mm.
Kar ka ce ka cire ɗanka a makarantar bayan bashi sai ya yawa, wannan bashin na nan a sunan shi bashi, kuma sai ka biya shi.
Na'am. Mm. Mm.
In baka biya a nan duniya ba, za ka biya a gaban Allah, wanda kuma aikinka ne za a kwasa a biya.
Dole sai ka biya shi. Inna lillahi.
Wanda duk ya je ya taɓa taɓe ba su ganewa, ba su ganewa.
Malama, da yawa daga cikin iyaye ba su san wannan ba gaskiya. Eh, wanda ya kamata a ce iyaye.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce muflis shine wanda ya wayi gari ya je da sallah da zakka da ayyuka na alkhairi duka ga su nan, a ciri lada a ba wancan dan ya cuci wancan, a ciri lada a kwashe a ba malaman makarantar can, a ciri ladan ka a kwashe a ba malamin ɗaliban.
Subhanallah. Subhanallah. Ya ƙi biyan su haƙƙinsu.
Kai kaga an wayi gari ka zama muflis.
Subhanallah.
Sai ya zama duk ayyukanka an kwashe na alkhairin, an biya mutane da wayanda kai gulma da su, da wayanda kai ci amana su, da wayanda da kuɗin makarantar yaranka. Kuma waye gari idan faladan nan ya kare, a riƙa kwaso kuma zunubi na wayannan masu haƙoƙi a kan ana lafta maka.
Mm. Subhanallah. Mm.
Yanzu makarantar malaman ta 50 ne, kuma da wannan albashin idan ka biya za a biya malaman. Duk kowa na da haƙƙi a cikin wannan sile da sisin da ake biya na makaranta, don su ake haɗawa.
Mm.
A ce an tattara laifin malamai 50, kowa an ɗebo an zuba maka gwargwadon haƙƙinsu a kanka.
Mm.
Kin ga sai a waye gari abu ba daɗi. Saboda haka iyaye su ji tsoron Allah, su kuma kiyaye haƙƙin da ke kansu. Idan ba ka da kuɗi kana da kalma. Wata makarantar ma sai kika wani uban ko wata uwar ta je ta yi roƙo, ta nuna gazawarta, a yafe mata waɗannan da ake bi, amma a ɗora sabo.
Na'am.
Sai kiga an goge bashin shekara 2, musamman islamiyya, an goge shi an sa An yi striking wannan katin biyan ma an karɓe shi, an aje, an baka sabo, a ce to a yi ƙoƙari fa a biya.
Mm. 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 Katin. Mm. Allah.
In baka da kuɗi, kana da kalma, ka je ka nemi yafiya da afuwa, domin ba za ka lahira a ce akwai bashi ba.
Mm. Sosai kuwa. Haka yake. Mm.
In ko ka bari kai shiru ka janye, wannan bashin yana na ila yawmil qiyama.
Mm.
Allah ya tsare mu.
Allah. Malama, bari mu dawo akan shugabannin ma'aikatu haka. Malama, da zaki ga ma'aikaci ya zo ya yi aiki. Ya yi aiki a kan lokaci, ya tashi, duk ya yi abin da ya kamata yi, amma kuma idan aka zo biyan shi albashi, wani sai kiga sai a haɗa wata ɗaya, wata biyu, wata uku ba a bashi albashin shi ba. Malama, to shi kuma wannan fa?
Malama, wannan shi ma yana daga cikin cin amana, domin akwai alkawari ko kuma saba alkawari.
Mm.
Akwai alkawari a tsakanin ma'aikata da waɗanda suka ɗauke su aiki.
Na'am. Na'am.
Za ku yi mana aiki daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza na kwana kaza ko a wata za a biya ku.
Mm. Mm. Na'am.
To idan lokaci ya yi, shi wannan ma'aikacin fa ya fa tattara duk rayuwar shi baki ɗaya ya ɗora akan wannan abin da za a bashi.
Mm. Allah. Mm.
Wala muka zauna mu ce to Hausawa ne ma dai suka ɗan gyara kalmar fa albashi.
Mm. Eh.
Allin nan ma'arifa nan da aka samu ta ita ce fa ta ɗan sitarta sirrin da ke cikinta.
Eh. Ita ce ta ɗan sitarta abin.
Ana cire allin nan sai a ba masu shi.
Na'am. Ya zama bashi. Na'am.
Za ki ga da yawa malama, da yawa in dai ma'aikaci ya dogara ne tsintsa tsaba akan albashin da yake karɓa na aiki, wallahi da yawa baya iya gama mana rayuwa.
Mm. Subhanallah.
Ana dai yi ne dai.
Mm.
In misali kana karɓar 50,000, ka ci bashin 70,000, ka san dai a wannan lokacin da in Allah ya yarda dai kana da 50 da za ka biya bashin, ko kuma kila ka biya 40, ka ce 10 bari a ɗan soma wani abu da ita.
Mm. Eh. Sura 20. Mm. Kin gani?
Da yawa waɗanda suke rayuwarsu ta ta'allaka ne akan albashinsu, kuma albashin kaɗai suke karɓa, babu wani taɓe-taɓe.
Eh. Mm.
Wallahi zaki ga rayuwarsu da yawa cikin kunci take, domin bashin ake ci idan an karɓi ba ma'arifan a biya miƙa masu shi.
Abin tausayi. Mm. Subhanallah.
To kuma a ce lokaci yayi na a baka wannan haƙƙin. Malama, idan misali yanzu kana ɗaukan 50,000 albashi, ka ci bashin 70,000 wannan watan, kana ƙoƙarin 50 ɗin nan ta shigo ka rage ko 30 ko 40, ka ga yanda za a yi tatata a iske wancan watan, sai aka baka kuma wancan watan babu, ga 70,000, dama albashin bai kai ba, yanzu wancan watan Allah ya kyauta wa ya san nawa za a karɓa.
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Shine.
Kin ga yanzu kai ma kanka an ruɗa maka rayuwa.
Mm.
Wala haƙƙi ne, alkawari ne, amana ce a tsakanin waɗanda suka ɗauki ma'aikata, ko na gida ne ko na ma'aikata ne, a biya su albashinsu a lokacin da aka yi jinga za a ba su.
Mm. Mm. Da a ba su abu.
Shi albashin gwamnati idan aka ce za a baka ma, ko albashin aiki idan aka ce za a baka 10 ga wata, kar ka ce wai kwana 20 ai ka ci banza, domin ba za a sake baka ba sai wata 10.
Mm. Mm. Sai wata 10.
Kin ga wannan 10 bata amfane ka ko ta cuce ka ba, saboda kwana 10 nan ba za a sake biyan ka ba sai bayan kwana 30.
Sosai ne. Sosai kuwa.
To ko a baka a 10 ko a baka a 20 ko 22 ko 21, duk dai wata guda ne, saboda ba za a sake biyan ka ban an baka a 20 sai wata 20, an baka 22 sai wata 22.
Mm. Sai wannan lokacin kuma. Sai wani 22. Na'am.
Kuma hasil albashi ma sai fa ka gama wahalar sannan a biya ka.
Sosai kuwa.
Kuma annabi cewa ya utul ujura ajrahu qabla an yajiffa min araqihi.
Mm.
Ka ba wa wanda kai ijara da shi, ka ɗauke shi zai maka wani aiki, ka ba shi ma haƙƙin aikin shi kafin guminsa ya bushe daga jikinsa.
Allahu akbar. Mm. Mm. Daga jikin shi.
To yanzu kana aikin kafin ma ya bushe ya maka aiki ka biya shi.
Wato tun kafin gumin ya bushe a biya shi. Mm.
To wannan sai aka zo aka wata jinga tarali aka kauce wa hanya Allah, dama kuma labudda a samu matsala.
Mm.
Ci in kai aiki yau ka gama ka tashi a baka kuɗinka na yau da kai.
Shikenan.
To sai aka canja aka ce a gwamnatance sai ka kwana 30 kana aikin.
Mm.
Su sai ka gama musu, sannan kuma ba gamawa ta yau ko ta gobe ko ta jibi ba, sannan a baka haƙƙinka.
Sannan za a biya ka. Mm. Na'am.
Kin ga yanzu kai kake bi kullum da kake tafiya aiki kana bin bashi.
Sosai. Mm. Sosai ne.
In ka tashi sai ka karɓi me?
Ka amshi bashi.
Bashi. Sai ka je ka me? Ka biya bashi.
Ka biya bashi.
Amma da za a yi abin da Allah ya ce, in ka sa yau aikinka 3,000 ne, in ka gama miƙa maka 3,000, ka san rayuwarka boundary ɗinta 3,000.
Lallai kan bashi da bashi. Mm. Akan 3,000 nan take kullum.
Dole iyalinka sun san me kake samu, dole su yi haƙuri da.
Sosai ne.
Amma sai kiga mazan ma haɓoye ma albashin suke, ba sa so ma ka sani, saboda kar ka kawo wasu
Mm.
Eh, to ai matan ne da fitina malama, in suka abin nan sai ki ga sai a ta kawo abin da ma bai kamata ba.
Abubuwa da kake so. Sai a hankali, wasu kuma ma cikawa suke yi. Malama, wasu cikawa suke yi.
Haka yake.
Allah ya sa mu dace.
To amin ya Rahman. Malama, bari mu dan koma kaɗan da ga lokaci yana hararan mu.
Na'am.
Malama, mu dan koma gidan aure misali.
Na'am.
Ma'aurata misali, kamar yadda kika faɗa akwai cin amana misali ga shi namiji, abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mai yayi, in bai yi ba to ya ci amana.
Auratayya. Ya ci amana na.
To malama, kamar ita macen fa?
Na'am. Ita ma mace ai musharaka ake a cikin auratayya.
Na'am.
Kamar wani kamfani ne da ke da directors guda biyu.
Na'am.
Aure kenan.
Mm.
Shi akwai nashi ɓangaren da haƙoƙin da Allah ya ɗora mishi, ita ma akwai nata ɓangaren da haƙoƙin da za ta bayar.
Mm. Na'am.
Shi miji yana da ɓangaren shi, haƙƙin da Allah ya ce ya bayar, ya yi ƙoƙari ya sauke.
Mm. Na'am.
Wallahi duk namijin da ai malama sai ki ji wai daga an yi magana sai ki ga maza irin suna dukan ƙirji suna cewa arijalu qawwamuna 'alan nisa.
Mm.
Eh, arijalu qawwamuna 'alan nisa.
Nan suke tsaya ba su ƙarasawa.
Amma bi maza?
Yeah.
Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwali.
Wabi ma'anfaku. Na'am.
Qawama fa ba za ta samu ba sai ka yadda da wannan nauye-nauyen da Allah ya dora maka, kuma ka yadda za ka yi su gwargwadon iyawarka, ko kuma Allah ya baka dama za ka sauke.
Mm. Mm. Mm.
Shine fa kawama take tasowa. Babu yanda za a yi ka aje mace baka bata ci ba, baka bata sha ba, baka bata, ita take neman haya, idan an tashe ta a wannan gidan ma ita za ta nema a wancan.
Mm.
Wai ka ce wa in ka zo za ka nuna mata wata burga kai namiji ne.
Mm.
Kawama ta faɗi.
Na'am.
Saboda waɗancan kayan su ne suke tallafawa ƙawamar ta samu.
Su ke sa ƙawwama ta tsayu. Mm.
To idan ka zubar da waccan kayan, ka zubar da ƙawamar ne ba.
Mm. Mm.
Sai ka ga ka shigo ka ce ina Talata, an ce ba ta nan, sai ka ja bakin ka ka shiru. In ta dawo ma, in ma ka ɗan yi bambami lokacin ba ta nan, in ta dawo sai shiru.
Mm. Lim.
Ka zubar.
Tunda ya san.
To malama, kin ga cin amana ne ya zamanto haƙƙin da Allah ya ɗora maka ba ka iya sauke shi, kuma ba tare da wani uzuri ba.
Mm. Mm. Na'am.
Domin akwai uzuri, zaki ga mu ma mata lokacin muna da laifi. Zaki ga mijinki sanda yake samu zai miki kaza, zai miki kaza, zai miki kaza.
Mm. Mm.
Idan an zo wajen da matsala ta samu sai mu kasa haƙuri.
Mm.
Wannan butulci ne. Saboda haka namiji yana iya cin amanan auren shi.
Mm.
Wani ma ki gani malama ya aure ki ya ajiye, baya iya miki komai, kuma ya kuma tsallaka ya kuma yi aure.
Na'am.
Wani kuma dama ana ta tatata ne ba a iya kaiwa inda ya kamata ba, sai ki ji can ya tsallaka ya aure, sai ki buga tsalle ki ce wannan taimakon da kike yi ke ma kin fasa.
Mm.
Saboda haka ya kamata da mata da mazaje su ji tsoron Allah.
Na'am.
Akwai amana a cikin auratayya, akwai alkawari da aka ɗauka gaban Allah na cewa za mu zauna ya Allah mu bauta maka da wannan harka da muka shiga ciki ta auratayya.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Mace ya kamata ta ji tsoron Allah, kada ta zamanto mai khiyana a cikin gidan aurenta.
Mm.
Da yawa malama sai ki gani wallahi mata yanzu fita suke yi suna neman wasu mazajen saboda ɗai abin da za su rayu da shi.
Na'am. Na'am.
Cin amana ne wannan.
Sosai kuwa.
Wasu mazajen suna da abin da za su yi ma iyalinsu don cin amana.
Mm.
Ki ga namiji idan zai shigo gida sai ya ɗauki da 1,500 500 ya saka su a can aljihun ƙasa, ya ɗauko naira biyar biyar da naira hamsin hamsin ya saka cikin aljihun, ai magana ya zaro su gaba ɗaya ya ce ai abin da nake.
Ya ce abin da nake da shi kenan.
Wallahi cin amana ne wannan.
Mm.
Ba ai ita matar da kake ciyarwa ba ita ce ta ɗora maka nauyin ka ciyar da ita ba.
Na'am.
Allah ne ya ɗora maka nauyin ka ciyar da ita.
Mm.
To ka sauke nauyin Allah ka ga yadda Allah zai taimake ka.
Na'am.
Da yawa malama ma mazaje sun faɗa cikin halin rayuwa na kunci da talauci da musiba da ke damun su a cikin rayuwa dalilin kin yadda da su sauke nauyin Allah da ya ɗora musu. Da yawa mataye sun shiga cikin musiba, sun kasa gamsuwa da wadatuwa da mazajensu, sun kasa gamsuwa da wadatuwa da abin da mazaje ke iya kawo saboda a ransu babu Allah.
Allah.
Ba sa nufin su bauta ma Allah da aurensu.
Mm.
Wata ma aure in kin tambaye ta ma ibada ne, ta ce tabni ibada a ni dai ina sallah, sallah ce dai ibada.
Mm. Mm. Bata san auren ba.
Ina fa aure zai, ita bata ma san aure ibada ba ne.
Na'am.
So ana yin auratayya da yawa musamman Hausa Fulani ba akan ilimi ba.
Mm.
Idan za a yi aure akan ilimi, wallahi namijin ya sha ya kurba, macen ta sha ta kurba, sai kiga ana ta ƙoƙarin yadda za a gudu tare a tsira tare.
Mm. Na'am. Mm.
Mace ba ki taba ganin mai ilimi ta zauna ta je tana bin wasu mazaje, ko kuma ta je kasuwa tana cewa Malam Ibrahim ko Malam Hudu dan ya kyauta mata abin da take sayarwa, mai zai bata, nawa ne kaza kaza ne kawai na siya, ko nawa ne kaza, a an siyar kaza, an baka siyar ba ta gaba ma ba ta iya dawowa.
Mm. Na'am. Ta ɗauki kuɗi ta bayar. Mm. Sosai kuwa.
Ba ta dawo maka saboda ta taya abin yanda ya kamata ka siyar, kuɗin shi kenan, ka ki ka siyar, sai ta tafi a ce kuma dawo ki dawo ki yi mai.
Mm. Kasu.
Saboda haka mata su ji tsoron Allah, su daina ha'intar mazajensu, su daina cin amanar Allah, domin cin amanar aure cin amanar Allah ce.
Mm. Na'am. Na'am.
Su ma maza su ji tsoron Allah, su sauke nauyin da Allah ya dora musu a kansu iya iya wasu su yi ƙoƙari, wallahi Allah zai cika musu sauran.
Mm. Mm.
Muna fata cikin auratayya mata su dage su daure, domin ba duniya ce kaɗai ake kallo ba, ana kallon banda ma samun jin daɗi da 'ya'ya da za a alfahari da su da sauransu a cikin aure, ana neman lahira, ana so idan lokaci ya yi an koma ga Allah a samu tsira, a samu mafita.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka mata su ji tsoron Allah a cikin auratayyarsu, su yadda Allah suke bauta mawa.
Mm.
Maza su ji tsoron Allah, su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, domin shi suke bauta mawa da abin.
Na'am.
Ai da Allah da a cikin auratayya addini ya ce mace ta yi da'a ga mijinta.
Na'am.
Sanda take da'a ga mijin, in tana kallon shi take wa da'a, ba za ta yi da'a ba.
Sosai.
Amma sanda take da'a, idan zuciyarta tana karkata akan Allah nake bi, to sai ta ji tana ƙara yi da ƙarfin gwiwa, domin ta san Allah shine yake da ƙarshen al'amari, kuma Allah shine zai bata lada idan ta tashi.
Biyayya take ma Allah. Na'am. Na'am.
Miji baya da ladan da zai baki in kin bi shi ai.
Mm. Na'am.
Ke ma mace idan kin ji tsoron Allah auren ki, miji ki yana jin daɗi, Allah kike bauta mawa da wannan abin da kike. Saboda haka idan kin yi shi kuma Allah zai karɓa, kuma zai ji, kuma zai baki lada. Kuma dama ƙarshen al'amari kowa ladan yake so a tsururuta mai su taru, ya zamanto idan ya tashi ya je gaban Allah zai samu aljanna. Allah ka fishe mu da mu da mazajen mu duka gabaki ɗaya a cikin auratayya, ka ba mu ikon mu ji tsoron ka.
Na'am. To amin ya Rahman, alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai kenan muka kawo ƙarshen shi. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon wannan zama kusan na awa 2. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan godiya ga jinjina ga ita malama Fatima Salis Jibril wanda ta ɗauko muka ɗauko ta tun daga gidanta ta ba mu lokacinta. Muna godiya ƙwarai da gaske malama. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka miki da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinki. Allah ya ƙara ilimi mai amfani. Muna godiya ga mai gidan malama wanda da yardar shi malama ta zo ta mana wannan karatun. Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya saka mashi da alkhairi. Godiya ga shi wanda yake ɗaukan nauyin shirin, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe, wanda shi ne baya gajiyawa kullum wurin kawo muku wannan shirin. Muna fatan alkhairi a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗin shi, ya mazuri a shi albarka. Wanda ya ba da umarni Usman Ibrahim Usman, jami'in rediyo Abubakar Aliyu Bukar, injiniya Umar Sa'id, kyamaraman ɗinmu Aliyu Makama da Muhammad Idris, shugaban shirin Sulaiman Sani Muhammad, jami'in shirin Abdulmalik Babu Ahmad, sai ni Aisha Musa Umar da na jagoranci shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.